Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Da farko, kafin na fara magana akan maudu'in, ina so na yi shimfiɗa na jawo hankalinmu kan cewa wanda duk Allah ya sa kwakwalwarsa ta zama a wanke, ya zama yana da imani, to burinsa ga baki ɗaya shine Allah yi masa muwafaka ya san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙarshen abin da ya kamata mutum ya samu kenan. Don haka muka ɗafe a wannan makaranta, duk lokacin da aka zo muke ganin kamata mu ci gaba da yin magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko Allah ya yi mana muwafaka ya tarfa mana wani abu na fahimtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine arzikin da baya karewa. Na biyu, ina so na ja hankalinmu akan mu nutsu. Idan ana magana kan Annabi alaihi salamu, nutsuwa ake, kuma ina son saƙon ya isa. In ba a nutsu ba, maganganun da zan dinga yi zan yi su ne ina jin tsoro, ina ɗarɗar cewa watakila ina kai dillancin kaza inda ake sai da raƙumi. In kuka kai dillancin kaza inda ake sai da raƙumi, ba za ta yi ba mai sai ko ba za ta yi daraja ba. To saboda haka nake son a nutsu sosai. Kullum muna ta faɗar Nabiyur Rahamati sallallahu alaihi wasallam, to ya kamata mu san wani abu ko mun ƙanƙantarsa wanda zai mana amfani na menene ma'anar Nabiyur Rahamati sallallahu alaihi wasallam. To da farko za mu ɗauki kalmar nabiyu, sannan mu ɗauki kalmar rahamatu, sannan mu ɗauki kalmar Nabiyur Rahamati sallallahu alaihi wasallam. To annabiyu daraja ce da Allah ne ke keɓantar bawa da ita. Ba a yin aiki a sami daraja ta annabta. Shi yasa malamai suke cewa walam takun nubuwatun muktasaba walau raqa fil khairi a'la Aqaba bal zaka fadlullahi yutihi liman yasha'u jallallahu wahibul mina. Ita annabta ba aiki ake a same ta ba. Walau raqa fil khairi a'la Aqaba, ko da mutum ya kai tsororuwa wadda daga ita babu sauran wani tsawo da mutum zai sake hawa na ibada, ya kure duk irin yadda ake kure ibada, da mutum zai kai tsororuwar daga ita babu saura, ba zai zama annabi ba. Bal za ka fadlullahi, ita annabta falala ce ta Allah, yutihi liman yasha'u, wanda yake ba da ita ga wanda iso. Duk falala ta Ubangiji subhanahu wata'ala, cancantar mutum da ita ko cancantar bawa da ita abu ɗaya ne tak, Allah iso. Ba zancen wani abu aka yi wa Allah ko wata bajinta ko a'a, duk inda iso ya ce zai yi shi kenan, wannan ya cancanta. To ita annabta haka take, falla ce ta Allah yake ba da ita ga wanda iso. Jallallahu wahibul mina, Allah mai ba da baiwa waki iri-iri ya buwaya. Saboda haka in yi ba wanda zai tambaye shi me isa ka yi. Saboda haka malikul muluki iza wahab la tas'alanna anis sabab.
Sarkin sarakuna in yi kyauta ba a tambaye sa dalili. To ita ce annabta, ba a yin ibada a same ta, sai dai tun gini tun ran zane Allah ya zaɓi mutum ya bashi. Shine Allah maɗaukin sarki ya masa wahayi, mala'ika ya zo masa da saƙon Allah subhanahu wata'ala, ya umarce shi akan ya aiwatar da wani abu daga Ubangiji subhanahu wata'ala a rayuwarsa. To in kuma ya zama manzo mursali, to kuma abin da aka ɗora masa kuma za a umarce shi ya sanar da sauran al'umma su aiki da wannan abun, to ya zama mursali. Saboda dukkan mursali annabi ne, ba kowane annabi ne mursali ba, alaihi salatu wassalam. Saboda haka ita annabta tana daga cikin mutlaqun ni'ima, ni'imar da Allah yake zaɓa yawa bayi, ba gama gari ba ce. Wanda iya baiwa ta annabta kuma ya aiko su gurin mutane, to mutanen da Allah ya sa suka yi muwafaka suka karɓa, to wannan su ne suka samu baiwa, suka sami ni'ima wacce take ba gama gari ba, zaɓaɓɓiya wadda Allah yake ba da ita ga wanda iso. To sai kalma ta biyu ita ce ar-rahama, wadda da Hausa mukan ce da ita rahama, mu ma ko mu ce da ita jin kai. Amma abinda ake nufi da rahama shine ijra'ul muwaffiqi li zahiri shay'i wa batinihi, shine a tafi da abun da ya dace, cikin abu da bayansa ya zama komai yayi daidai, shi ake kira rahama. Cikin abu da bayansa ya zama daidai, cikinsa bai bambanta da bayansa ba, bayansa bai bambanta da cikinsa ba, sannan da tsawo da faɗi da kauri duk su zama ɗaya, babu wani da ya haura ɗaya, wanda shi ake kira rahama. To ita kuma rahama wato aji aji ce. Allah subhanahu wata'ala lokacin da wato ya halicci rahama, lokacin da ya halicci rahama a wannan ranar ya halicci rahama guda 100. Rahama guda 100 Allah subhanahu wata'ala cif ƙwaya ɗaya ita ce duk halitta da mutum da aljan da tsuntsu da dabba da ƙwari, duk jin kan da kago ana yi a ƙwaya ɗaya ake kawai. Guda 99 tana nan a aljanna, sai wanda Allah iya muwafaka ya je a nan zai ga abin da ake kira rahama. A nan babu rahama, don kurin ƙwaya ɗaya ce a cikin 90. To wannan ita ce rahama. Allah ya halicci guda 100, ya saukar da guda ɗaya, ita ya raba wa bayansa ga baki ɗaya, muke ta bindin-bindin a cikin rahama guda ɗaya. In ka ga damusa duk faɗanta sai ta rigingina ɗanta ya zo ita hawa kanta yana yakushinta, ka ga ba ta komai. Wannan rahama ce aka sa a zuciyarta take jin tausayin ɗanta. Za ka ga dabba ta ɗaga kofatanta, in ɗanta ya zo ba za ta take shi ba, sai ta ɗage sai ya wuce sannan ta ajiye. To wannan duk a cikin rahama guda ɗaya ce. To ita rahamar wannan da Ubangiji ya halitta guda 100, ya sanya bayansa suna da bambanci, mabambanta ne a cikin rahama. Wani ya ko wani, wani ya ko wani, wani ya ko wani, wani ya ko wani, kowa gwargwadon abin da Allah ya tsunguya masa, to shine gwargwadon rahama da yake da ita. Duk wanda ka sani sunansa marhum, ba marhum wanda ya mutu ba, wanda aka ji kai Allah ya tarfa masa wani abu na rahama, tarfi na rahama, to kowa zai samu gwargwadon abin da aka tarfa masa. Wani an tarfa masa kaɗan, wani an tarfa masa da yawa. Kamar fenti ne a yi shi ya ji, wani kuma a yi shi furu-furu. To haka Allah subhanahu wata'ala ya rabawa bayansa rahama. To wanda nasa rabon ya kai muƙura shine Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da Allah ya raba na rahama, to na annabi alaihi salam shi ya fi kowa, nasa shine ifi. San shi a rahamar tasa ta dace da aka ce babu wani saɓani ɗin nan, cikin abu da bayansa zama daidai. To shi annaba sa haka Allah ya masa, cikinsa da bayansa ya yi daidai da buƙat da muradin Ubangiji subhanahu wataala, ba inda ya samu saɓani, ba inda ya samu ragi, ba inda ya samu gibi. Amma duk wanda ba shi ba akwai gibi, akwai ragi, akwai tawaya. To shine nabi rahmati. To wannan kasancewar tasa ita ce mukura.
Wato a cikin abin da ya dace da azimul gayati ko azimul gayati, wato iyaka wacce ita ce tafi kowace girma, Allah ya bashi muƙurar rahama fi zatihi, a cikin zatinsa, gangar jikinsa alaihi da dukkan kiyaninsa, Ubangiji ya bashi muƙurar rahama. Sannan ya sa ta a alihi, a cikin alayensa alaihi salatu wassalam. Sannan ya sa ta a cikin ahli baitihi, iyalin gidansa alaihi salatu wassalam. Sannan ya sa ta cikin ashabihi, abokansa sahabbansa alaihi salatu wassalam. Sannan wa fi ma tasilu ilaihi shafa'atuhu min khalqi rabbih, da dukkan wanda cetonsa zai shafa a cikin halittar Allah gaba ɗaya, duk wannan rahama tasa ita ce za ta iya shafar take a cikin zatinsa alaihi salam, take kuma a cikin iyalinsa alaihi salam, take cikin ahalin gidansa alaihi salam, take cikin sahabbansa alaihi salam, kuma ta shafi halittar Allah. Sai an je filin alkiyama sannan za a ga wannan a fili, wanda babu wani halitta da ba zai ƙaru da wannan rahamar ba. Saboda haka Ubangiji ya gina Annabi alaihi salamu kwaɓinsa da rahama ya kwaɓa shi, gininsa da rahama ya gina shi, ɗabi'arsa da rahama ya ɗabi'antar da shi. Babu yadda za a yi ka iya cire rahama daga gare shi alaihi salam, ba zai rabu da ita ba gaba ɗaya. Haka Allah ya kwaɓa shi, haka Allah ya gine shi, haka Allah ya rakaba shi, ba yadda za a yi rabu da rahama alaihi salatu wasalam. Ko saboda haka ko daidai da rana ɗaya ba za ka iya samun Annabi alaihi salatu wasalam ko da ƙasa da kifta ido babu rahama tare shi, domin da ita aka cuɗanya shi, da ita aka halicce shi alaihi salam, da ita aka gina shi alaihi salatu wassalam. To ita wannan rahama da Allah ya sa ta a zatin Annabi alaihi da alaye da iyalin gida da sahabbai da kuma duk wanda rahamarsa alaihi salamu shafa'arsa za ta shafe shi, shine Ubangiji ya ce da Annabi alaihi salamu, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, da sannu Ubangijinka zai maka kyauta sai ka ce ka gamsu. Wannan ita ce rahama. Fatarda, sai ka gamsu, duk buri sai ya gama cika. Saboda haka wani bawan Allah yake cewa qara'ana fi duha wala sawfa yu'da fasarra qulubana zakal ada'u wa khasha ya rasulullahi tarda wa fina man yu'azzabu aw yusab. Yace mun karanta a cikin suratul duha wata aya, ita ce wala sawfa yu'dika rabbuka fatarda, sai sarra qulubana zakal ada. Wannan kyautar taka ta faranta mana rai ya Ubangiji, domin hasha ya rasulullahi tarda, mun san mustahili ne manzo Allah sama ka ce da Allah ka gamsu a cikin al'ummarka akwai wanda ake wa azaba ko wanda ake musgunawa. Ba za a samu in dai akwai ko ƙwaya ɗaya ne a cikin al'ummarsa wanda yake cikin azaba, to Annabi alaihi zai ce da Allah ya gamsu ba, sai ya tabbatar wannan an fidda shi, babu sauran wanda yake cikin wata musifa, wanda yake cikin wani bala'i a lahira, to sannan zai ce da Allah ya gamsu. Wannan ita ce arja ayati, ayat ta kowace dan musulmi su saka rai da rahamar Allah saboda ita. Saboda haka Annabi alaihi salamu manaluhu minar rahmati, wato kana manaluhu minar rahmati almanal al'azam, rabban da ya samu na rahamar Ubangiji shine rabo mafi girma. Allazi lam yuqi ma khawwalahu min alwuqi mahall khilafi, shine wanda abin da Allah ya bashi na rahama babu inda aka samu gaira, ba inda aka sami gibi, ba inda aka samu wata tawaya, ba inda aka samu wani saɓani. Yayi nan a ce ba a'a ba haka ba, ba inda aka samu wannan. Shine malamai suka ce a haka ne Allah yake cewa wala yazaluna muktalifina illa man rahima rabbuk, ba za su gushe ba suna ta saɓani sai wanda Ubangijinka ya ji kai. Shine ba shi da wannan, suka ce shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shine man rahima rabbuk, shi babu saɓani tare da shi, duk abin da zai yi shine bawan Allah tsantsa kinni, babu ci da wani abu a rayuwarsa gabaki ɗaya, ba sofa ne ko ɗaya wanda abin da ransa yake so ne, sai dai abin da Allah subhanahu wata'ala yake so. Saboda haka ba za a taɓa samun saɓani ga muradin Allah ba shi kuma ga nasa. Sai kaɗai ne ya cika wannan abu, ya kanka ne i komai. Saboda haka shi ne wanda rahamarsa ita ce rahama amma ta game komai, ita ce tamma Cikakkiya, babu saɓani tare da shi alaihi salam. Dukkan al'amarinsa gaba ɗaya ya yi daidai da abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya da shi. Har saboda haka ne na Aisha radiyallahu anha take cewa ya Rasulullahi inna rabbaka yusari'u ila hawaka, na ga ubangijinka yana gaggawa kan abin da kake so, saboda duk abin da yake son shine Allah yake so, abin da Allah yake so shi yake so, ba shi da wani saɓani. To cikar rahama ita ce ta sa ya zama haka alaihi salatu wassalam. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam shine almarhumur rahama allati intahad ila gayati, shine wanda aka ji kai rahamar da ta kai makura, allati laysa wara'aha marma wala muntaha, babu wani abun nema, babu kuma gaba ga wannan. Bima nalahu min kulli shay'in ahmaduhu. Annabi alaihi salam duk abin da yake da shi to shi abin yabo ne, wannan abin ya fi na kowa. Wato ala kulli fannin faddala Allahu fannahu, duk wani fanni da ka sani Allah ya fifita na Annabi alaihi salam. In ka kalli aiken annabta da Allah ya subhanahu wataala, kowane annabi daga cikin annabi alaihi salatu wassalam Allah yana aiko shi ne zuwa ga al'ummarsa, ya alƙabilarsa kadai. Amma nasa sai Allah ya ce kuma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira, ban aiko ka ba sai ga kafatanin mutane, mai albishir da aljanna, mai gargaɗi ga barin shiga wuta. Shi an aike shi zuwa ga mutane ga baki ɗayansu daga ran da aka aiko shi ila mulkiyamati. To kaga wannan ahmaduhu kenan, mafi abin yabo. Sannan kuma bayan mutane sai aka aiko shi ga wato aka aiko shi ga aljanu. Shi kuma inda Ubangiji ya nuna cewa an aiko shi ga aljanu shine inda Allah yake cewa isarafna ilayka nafaran minal jinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirina ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'iyallahi. Allah ya ce ka tuna lokacin da muka juyar da aljanu gare ka, yastami'una alqur'ana, suna sauraron alqur'ani, falamma hadaruhu, yayin da suka zo gurin da Annabi alaihi salam yake karatun, qalu ansitu, sai suka ce da junan su kuyi kawai. Annabi sama ya karanta ya kuma yarjejeniya da su, suka musulunta, suka yi mubaya'a. Lamma qudi wallau ila qaumihim munzirina, ana gama sai ko suka shiga cikin tasu jama'ar suna ta wa'azi, suka wakilce shi alaihi salam, suna cewa ya ku mutane mu, mun ji, ku jama'ar mu, mun ji littafi da aka saukar bayan Annabi Musa alaihi salam, musaddiqan lima bayna yadayhi, yana gaskata abin da ya gabace shi. Wannan kalmar ita ce babban yabo ga Alƙur'ani. Idan abu ya wuce aka ce za ka sake faɗarsa ko za ka goyi da bayansa, sai fa in wancan abin gaskiya ne, kuma goyon bayan da za ka yi sai ya zama gaskiya, amma ba haka ba kalma za ta saba. Wannan ya zo ya ce abu fari ne, in babu gaskiya kai kuma za ka zo ka yi siɓil da baka ka ce baƙi ne. In babu gaskiya zai ce abu dogo ne, za ka ce a tsaka-tsaki ne. To kalmar musaddiqan lima bayna yadayhi ita ce take tabbatar da gaskiyar Qur'ani. Domin masu Laraba suna cewa in takun kazuban in takun kazuban fa kun zakura, in ka zo makaryaci ka zo mai tunawa, domin kalmar ka ta farko in ka zo yin ta za ta saba mata. To abin da ya zama na ya maimaici ya maimaici ya maimaici ba a samu saɓani ba, to shine musaddiqan lima bayna yadayhi. Duk abin da annabawa suka zo da shi alaihi salam ya gaskata su akai, kuma sannan wa muhaiminan alaihi, ya kuma ba da kariya, ya kuma zo da ƙari. Saboda haka aikensa ya haɗa mutum gaba ɗaya, ya haɗa aljan. Sannan littafin da Allah ya saukar masa shine Alƙur'ani, ya fifita shi akan sauran littattafai. Duk sauran littattafai da Allah ya saukar subhanahu wata'ala, ba wanda Allah ya yi wa alkawari zai kare littafin. Ya ba ɗan adam ya shiga, ya shigar da makirci, ya shigar da sharri, ya cancanja shi yadda yake so. Amma nasa littafin sai Allah subhanahu wata'ala ya ce inna nahnu nazzalna zikira wa inna lahu lahafizun. Ni na saukar da Alƙur'ani kuma ni zan kare shi, kuma ya ba Ƙur'anin kariya. Sannan wannan Alƙur'ani tun daga ran da ya sauka har zuwa yau har ila mulki kiyamati babu inda za a sami wani saɓani a cikinsa.
Shi yasa za ku ga ake iya yin musabaka. Babu wata al'umma, babu wani addini da ba na musulunci ba, babu wata jama'a, babu wani littafi da wani mutum ya isa in rubuta da za a yi musabaka da shi irin wacce ake da Alkur'ani. Dalili a nan, idan misali a Kano aka ce za a yi musabaka a ƙananan hukumi 44, kowace ƙaramar hukuma za ta je garurrukanta da ƙauyuka da lungu da saƙo, a samo malamai su zo da ɗalibai. Malaman da za su yi musu jaraba, su yi musu musabakar, ba su san inda almajiran suka yi karatu ba, ko kuma su san malaman waɗanda suka koya musu karatun ba. Amma idan aka zo da karatun ɗaliban da na malamansu da na waɗanda za su yi musu musabakar, su yi musu jarabawa, za ga abu guda ɗaya ne. Illa kawai ya ce ƙira'a iri kaza nake so, ina ja masa shi kenan. Ba wanda zai faɗa ya ce a abin da ka faɗa malam wani ba daidai ba ne. To in aka gama ƙaramar hukuma, za kuma a tattara kowace ƙaramar hukuma wanda suka ci, za a ware su wanda suke su ne zakaru a ciki. Za kuma a tara ƙananan hukumomi a zo a sake haɗa su. Nan ma in aka yi babu wanda zai samu saɓanin karatu. In an gama aka tace na ƙana kuma, sai kuma a fidda na jiha, sai jiha ta zo kuma su ta yi, sai an fidda zakaru. Nan ma ba za a samu saɓanin karatu ba, ko na kalma ko na wasali ko na me. Sannan aka samu na jihar, za a tara kuma na jihohin Najeriya misali gaba ɗaya. Malaman ba su taɓa ganin ɗaliban ba, ba su san malaman su ba, amma in aka zo karatun babu bambanci. Waɗanda suka ci a Najeriya da wanda suka ci a Thailand daga Amerika za su haɗu a birnin Makka. Duniya ta haɗu ga baki ɗaya, ba wanda isan wani, ba wanda ya taɓa ganin wani, amma wannan karatun guda ɗaya ne. Wannan shine falala ta Annabi alaihi da Allah ya masa baiwa a wajen rahama, ya zama shi nalamin kulli shay'in ahmaduhu. Duk abin da ka sani ya samu wanda ya fi kowanne. Sannan kuma duk littattafan da Allah ya saukar ba a bautar Allah da su, ba littattafan bautar Allah ba ne. In ka karanta su Allah ba zai baka lada ba. Shi ko alqur'ani shi almuta'abbadu bi tilawati shine wanda ake wato bautar Allah da karatunsa. In ka karanta alif lam mim, lada a 30 kenan, alif lada 10, lam 10, mim 10. In babu alola ko ba a cikin sallah ba, amma inda alola lada 25 ko wani harafi. In a sallah ne daga zaune lada 50, in a tsaye kake sallar lada 100 ko wani harafi ɗaya. To wannan shine abin da Allah ya yi wa Annabi alaihi salam. Sannan wal muwassilu ila Allah shine mai sadar da bayi zuwa ga Allah. To a inda nake so mu la'akari mu nutsu, sahabban Annabi alaihi salam shi yasa in ya fito guri alaihi salamu ba mai motsi, sai tsuntsu ya sauka a kansu, ya ba zai gane a kansu ya sauka ba. In wani abu ya taso dukkaninsu za su ba da kansu su mutu saboda ya tsila alaihi salam. Saboda mai? Saboda abu guda ɗaya tak. Shi alaihi salatu wasallam shi kaɗai ne kafa da Allah ya bari duk wanda yake son rahama wallahi sai ya bi ta ita. Shi sa da sun gan shi ko su tsit duk inda ka bi wallahi sun matallahi ba za ka samu Allah ba sai ta hanyarsa. Sannan lokacin da ya kira aka gaya wa duk wanda ya isha tafi ƙarfin cikinsa, in yana son Allah saurare sai ya biyo gurinsa. Sai ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Da suka zabulunci kan suka sha tafi ƙarfin cikin, suka yi katobara, suka yi danya, idan suka zo gurinka suka nemi gafara Allah ka sa baki, to lawajadullaha tawwabar rahima, za samu Allah mai karɓar tuba ko mai jin kai. To don haka wannan kallon ake wa Nabi Rahmati sallallahu alaihi wasallam. Duk hanyar da zaka bi, kowace iri ce, kowace dabara zaka yi, in dai Allah ne, to ba za ka same shi ba sai ta wannan hanyar ita kadai. Shi yasa ya ga sai na Umar radiyallahu anhu ya ce ina gaya muku, alam atikum biha bayda anaqiya, ban zo muku da shari'a ba fara tas, babu sofa ne a jikinta, lailu haka na hariha, daranta kamar rana ike, ba wanda zai kauce mata sai alhalakake. Sai ce ina gaya muku, laukana Musa hayya lamatta sahu illa tibai. Annabi Musa alaihi salam shine kalimullahi ko shi yake zance da Allah. Yace da Ubangiji ina so in ganka. Allah ce lan tarani walakin unzuru ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Allah ya masa tajalli, karra Musa sa'iqan, da ya farka ya ce subhanaka tubtu ilaika, sarki ya tabbata gare ka na tuba. Allah ya ce da shi na zaɓe ka, Ala nasi bi risalati wa bi kalami, da saƙona da kuma in dinga zance da kai. Annabi Allah sai ce ko shi yake da rai na fito duniya, ba abin da zai karɓe shi a gurin Allah ya sa rahama, wallahi sai dai bina. To shi sa da an gan shi kowa ke tsinkoy da kai, domin ita ce hanya kaɗai ƙwaya ɗaya da za a tsira. In ban da ita wallahi kowa sai dai ta huta. Shi yasa da mutanen Madina suka taɓa wata magana bayan yaƙin Hunaini, ya ce da su duk ba 'yan wuta ba ne ku, ni na tsamo ku. Suna jin haka sai suka kama kuka suka ce alminnatu lillahi wa rasulihi, ba mu da abin da za mu yi wa Allah da manzansa gori, sai dai Allah da manzansa in za su yi inda akwai gori masu za su mana. To wannan shine ma'anar nabiyur rahamati, shine hanya ƙwaya ɗaya kafa tak da Allah ya bari a buɗe wanda zai samu Allah. Fa anta babullahi ayyum ri'in atahu min ghayrika la yadkhulu. Kai ne ƙofa Allah wanda duk ya je wa Allah ba ta wannan ƙofa wato bai isa shiga ba. Sannan shine al'asimu, shine makari, matankari, yawmul jaza, ranar tashin alƙiyama. A nan ina so in ɗan ja hankalinmu. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, lokacin da ɗansa zai halaka ga ruwan tufana ya zo, in ya tsalle ya ga kumfan kogi ya ɗauka kumfan ruwa ya ɗauka dutse ne, mahaifin yana cewa da shi, ya bunayyar kan ma'ana, ɗana zo ka hau jirgi tare da mu. Sai ce sa'awi ila jabalin asimuni min alma, zan je ga dutse can zan hau zai kare ni. Sai ce la asimal yawma min amrillahi illa man rahima. Yau la asim, babu wanda zai baka kariya daga wannan al'amarin illa man rahima, sai wanda Allah ya rahama, shine ni Nuhu alayhi salam. Ni ne kaɗai zan iya baka, shine ma'ana illa ma la asimal yau, ba wanda zai ba da kariya daga wannan bala'i na tsofana illa man rahima, sai wanda Allah ya rahama ta kariya din ya zama isma, shine annabi Nuhu alaihi salam. To shine aka ce al-asimu min ad-damatil ula shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duk wata musifa da aka sani ko ta duniya ko ta lahira shine makarinta alaihi salam. Ta sarahama ta fita Nuhu alaihi salam, amma ya ce a dufa ne in ba ta hanyarsa ba ba wanda zai tsira. To annabi alaihi salatu wassalam in kiyama ta tashi shine al'asimu yawmul jaza, shine zai ba da kariya a ranar tashin alkiyama. Idan kiyama ta tashi mutane suka taru a filin alkiyama da aljannu da tsuntsaye da dabbobi duka halitta, Allah zai sa mala'ikun sama ta ɗaya su sauko su kewaye halitta kewaye 10,000, na sama ta biyu su zo su kewaye 20,000, na sama ta uku su kewaye 30,000, sama ta huɗu su kewaye 40,000, sama ta biyar su kewaye 50,000, sama ta shida su kewaye 60,000, sama ta bakwai su kewaye 70,000. Bayan sun kewaye kuma sai a zo da rana, wannan ƙarfin nata na hydrogen mai tsananin zafi sai a yaye ta a juyo da fuskar ta kai tsaye, kuma tsakaninta da kawunan mutane baya wuce tsawon mushiyin kwalli tsakaninta da ƙwaƙwalen kowa. An yaye ta kowa inda za a muta suna cuɗiya, ga kuma zafi an yi wa mutane kewaye 70,000. Ana cuɗiya ana narkiya kamar alewa ta ji zafin rana, ana haɗewa sannan kuma a soma gumi. Mutum ɗaya guminsa ya fi tafasasshen ruwan zafi kowane iri ne zafi, kuma raƙumi 40 wanda ya kwan 40 bai sha ruwa ba zai iya shanye gumin mutum ɗaya ba. Kuma Allah zai buris da halittar gabaki ɗaya, yi watsi da kowa, a haɗu a cikin haka a rasa mai Allah yake nufi. Tun aka rasa mai Allah yake nufi, ko ba wanda ya sai masa magana, ba kuma wanda ya sai tunkari Allah subhanahu wataala, domin ran nan ya hau kujera alƙalci kuma ya yi fushin da bai taɓa irinsa ba, kuma da kansa ba zai sake ba. Saboda haka halitta za ta yi tsit, kowa yana burin inda wuta za a kai shi a madadin wannan bala'in na haulal mawqifi da a kai shi wuta. Sannan tsoro, yanda ka san wani abu, ko a ce mage a sami kadangare, yan tururuwai haka su fito, kiyasai su fito, kawai zo ya haɗe sai haɗe sai haɗe su. Bayan ya haɗe su, shi kuma ana jima mage tana zuwa sai ta kama ce ta haɗe. Mage tana haɗiya ana jima sai kura ta zo ta cinye ta.
Kura tana cinye ana jima shi zaki zo cinye ta. To haka kiyama take, in wani tsoron ya fito, in wani tsoron ya zo sai ya haɗe shi ga wancan ba tsoro ba ne, sai an yi tsoro ya fi dubu. To ana cikin wannan za a rasa yanda za a yi, za a rasa yanda za a yi. To sai Allah ya haska malamai masu ilimi irin su Abu Hanifa, irin su Maliku, irin su Shafi'i, irin su Ahmad ibn Hanbal, irin su Imam Bukhari, su Muslim da makamantansu, gudugun gudugun ɗin malamai su ne Allah zai haskawa su gane aiko a duniya muna da shugabanni, su ne annaba alaihi salatu wassalam. Sai su ce to bari mu tafi gurinsu. To wayannan masu ilimin ba wai gama garin mutane karabiti sun isa. To wayannan za su tafi gurin Annabi Adamu alaihi salam su ce kai ne baban mutane, kai ne Allah ya halicce ka biya daihi, kai ne ya hura wa ransa, kai ne ya yi wa kaza, ne ya wa kaza. Sai ce yau Allah ya fushin da bai taɓa yi ba, ni ma ta kaina nake, na ci itace da ya hana ne in aka ƙyale ni ba a tada wannan zancen ba, ni na yi sa'a. Sai a ce to a tafi gurin Annabi Nuhu alaihi salamu, shine awwalur rusuli alaihi salatu, a je gurinsa a ce gashi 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 gashi. Sai ce to ai ni ma na roƙi Allah, na ce rabbi inna bani min ahli wa inna wa'adaka alhaqu wa anta akamul hakimi. Allah ɗana daga cikin zuri'ata ne kuma alƙawarinka gaskiya ne, kai ne akamul hakimin. Allah ce la tukhadibuni fil ladzina zalamu, kaka ƙara mun magana akan wanda suka yi zalunci. Lokacin inabi ne a hannunsa sai ya dawo kamar bakin tukunya bakin kira, sai ka fara tuba cewa ina neman tsari, Allah ina neman gafara, na yi magana da ba ta cancance ni ba kaza. Ya ce to ni na yi wannan, saboda haka yau tsoro nake ji. Sai a tafi gurin Annabi Ibrahim alaihissalam, ana zuwa ce min wara a wara'a, ai ba dai ni ba, an ga irin girmansa shine Abul anbiya, amma sai ce ba abin ba zai iya ba. Sai a wuce a tafi gurin Annabi Musa alaihi salam a ce anta kalimul lahi, kai ne zancen Allah, kai kake zance da Allah. Sai ce wannan abin ni ma ya fi ƙarfi na, ba zan iya ba. Yau Allah ya fushin da bai taɓa irinsa ba, kuma daga wannan rana ba zai sake irinsa ba. Saboda haka ku tafi wani gurin. Sai a tafi gurin Annabi Isa alaihi salam, an ce an sai ce da shi anta kalimatullahi wa ruhuhu, ko anta ruhullahi wa kalimatuhu, kai ne ruhun Ubangiji, kai ne kalmar Ubangiji subhanahu ta'ala. To shi ba zai ce ya wani laifi ba, kai tsaye zai ce ga inda za ku kuje gurin Muhammadu Rasulullah sallama, shine da wannan. To ne ita ce cikar rahama. Ana zuwa gurinsa daman ba zai ce komai ba, sai ce ana laha, ni nake da wannan. Ya ba shi cikakken rahama, daga ita ba saura. Saura ka zai tashi ije ƙarƙashin al'arshi ya yi sujada, ya wa Allah kirari. Sai Allah ce da shi irfa'ar a saka daga kanka, sal tu'uda, roƙi abin da kake so za a baka, wa shafa'atu shaffa, ka nemi alfarma zan maka. Sai ce a saurari halittar nan, kai musu hisabi ko ka kai gidansa na ƙarshe. Sai Allah ce na yarda. To wannan shine nabiyur rahmati, dukkan halitta sai kowa ya burin ina ma shi Allah ya ba wannan matsayi. Kuma wannan abin da za a yi a wurin shine yasa Allah zai tashi kiyama don ya nuna wa halitta ga baki ɗaya ya gini bawansa akan rahama, ya fifita shi akan kowa lokacin da babu wanda zai musu. Da lokacin da kiyama ta tashi gurinsa aka je kai tsaye alayhi salam ya yi wannan ceton, to wani zai da'awar da an je gurin Adamu zai yi. To sai Allah ya yi wata siyasa, sai an je gurin Adamun ya nuna gazawarsa, an je gurin Nuhu alaihi salam ya nuna gazawarsa, an je wajen Ibrahimu alaihi salam ya nuna gazawarsa, an je wajen Musa alaihi salam ya nuna gazawarsa, an je wajen Isa alaihi salam ya nuna gazawarsa. To sannan a zo gurinsa ito a nan ne daraja za ta fito a san cewa ya tsira sa'a alaihi salatu wassalam. To ita ce a shafa'atul kubra, ita aka keɓance shi da ita. Sai ta biyu kuma shine wanda aka rubuta masa zuwa wuta, an ɗauki takardar an bashi a hannunsa, mala'iku za su cafke shi sai karɓa takardar ce tafi aljanna. Amma sauran ana ba waɗansu, kama a ɗaga darajar mutum bayan shiga aljanna daga waɗansu daga cikin bayan Allah su ne, amma wannan biyun shi kaɗai yake da ita. Mutum ya cancanci shiga wuta, halal li ashabil kaba'ir jannatu. Shikenan duk yan masu aikata miyagun laifuka ko ne ya cancanci shiga wuta zai ce a na soke aljanna za shi. Shi sa ce zai je hagun al'arshi ya tsaya, Alayhi salam. Ibrahim alayhi salam dama, suka ce ai dama ta ba wuce yi, saboda wancan gurin wuta za a ni ne kadai za a ba mutum takardar shiga wuta in karɓe ta in ce an fasa, ya tafi aljanna kuma ta zauna. To shine ma'anar nabiyur rahmati sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa sahabbai ruwanullahi alaihi in aka zo da shi, in ya shigo guri za su yi tsit, ba mai magana, tsuntsu zai sauka a kansu, ba zai sauka a kan mutum ya sauka ba, saboda irin shuruɗinsu da nutsuwarsu, saboda girmama shi alaihi salam, domin haka Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Sannan wannan nabiyar rahamati din, na faɗi nabi, na faɗi rahama, duk da na cuɗa shi kuma, amma nabiyar rahamati abin da ake nufi shine allazi ba asahu Allahu rahmatan lil alamin, wanda Allah ya aiko shi rahama ga talikai, bi qaulihi ta'ala wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ban aiko ka ba sai jin kai ga talikai. Sannan wara ufan bil khalqi ajma'ina, sannan mai tausayi ga halitta baki ɗaya. Sannan bi isatuhu rahama, aikensa rahama ce, wa shari'atuhu rahama, shari'ar sama rahama ce. To a nan zan dan tsaya mai dajiya. Shari'ar da Annabi alaihi salatu wasalam ya zo da ita rahama ce. Abinda ake nufi shari'a a harshen Larabci shine mauridu, gurin shan ruwa, inda a ce akwai kwari, jama'a suna tafiya su je a yi ta ɗebo ruwa, dabbobi su je su gangara su sha, sannan mutane su ciccika tulu da gare wani su da wani za su sha su sha. To wannan shi ake kira shari'a a harshen Larabci, wato mawaridu ko kuma mauridu, inda ake gangarawa a sha ruwa. To abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi sai aka sa masa shari'a. Me dangantaka? Saboda ruwa shine sirri na rayuwar gangar jiki, ruwa shine sirri na tsafta ta gangar jiki, ruwa shine jin daɗi da annashuwa na gangar jiki. Za a ci abu sai an da ruwa ne ake shuka, shuka ta fito a samu abinci, sai da ruwa ake dafa abinci, in an gama aka ci, ruwa ake sha a ji daɗi, yi maganin ƙishirwa, ruwa ake sa ake ɗiba a wanke gangar jiki te fes, ruwa ake sa ake ɗauka a wanke tufa mutum ya fito kwasai-kwasai, ruwa ake sa ake ɗauka a wanke muhalli ya fito daidai. To yanda ruwa yake yin wannan a gangar jiki, to haka shari'ar Annabi alaihi take wa gangar jiki da kuma ruhi, shi sa aka bata suna shari'a. To wannan shari'a ta sa alaihi salatu wassalam rahama ce a cikin ta zinkir. Daga cikin abin da zan dan nusar da mu akai shine sallah. In zaka kalli shari'ar Annabi alaihi to kalli sallah. Abin da yake cikin sallah rahama ce zunzurutu. Lokacin da za a ba da ita, sai da Allah ya yi Isra'i da Mi'raji da Annabi alaihi salam, aka je da shi inda malakun muqarrabun aw nabiyyun mursal, wani mala'ika ko mun kusacinsa, wani annabi ko mursali da aka aiko shi inda bai taba zuwa ba. Allah ya kai Annabi alaihi daga Allah sai shi subhanahu wata'ala wa alaihi salatu wassalam suka gana, gana wadda Allah har yau har gobe ba zai taba gaya wani yadda suka gana ba. Amma duk sauran manzanni alaihi salatu wassalam suka gana, sai Allah ya gaya mana kun a fili, ya ce mana ga abin da muka tattauna da wani na sirri. Abin da suka yi da Annabi Musa alaihi salam, ya ce Allah na so in ganka, ya ce ba za ka ganni ba, ka kalli dutse, sirri ne. Amma mu sai Allah ya gaya mana. Abin da aka yi da Annabi Ibrahim alaihi salam sirri ne, ya ce rabbi arni kaifa tuhil mauta, Allah na mai da kake raye matacce. Allah ya ce awalam tumin, baka ba da gaskiya ba? Qala bala walakin li inna qalbi, so nake zuciyata ta nutsu. To wataƙila ne dole in ƙarin bayani a nan. Da ya ce ka baka nutsu ba, baka ba da gaskiya, sai ce na ba da gaskiya amma zuciyata ta nutsu. Maganar imani da idminan abu ɗaya ne, amma abin da Annabi Ibrahim alaihi yake nufi a nan baya maganar imani akan Allah yana karɓar rai, sai kaifiya, saboda yana son ya ga wata ƙudura ta Ubangiji da yake yi. Ƙudurar Ubangiji subhanahu wataala shi kaɗai ne yake wannan. Misali, a nan gurin yanzu aka samu wani sadauki ƙaƙƙarfa, aka aje mota Yana so ya nuna mana ƙarfinsa, sai ya zo ya ɗaga ta daga ƙasa ya ajiye. Ya nuna mana ƙarfinsa ko bai nuna mana ba? Ya nuna mana. To iya abin da zai iya kenan, amma Allah ba haka yake ba. Shi Allah zai iya nuna maka ƙarfinsa, zai kuma iya ɗaukan ƙarfinsa ya saka maka a gani. In Allah ne yanda aka ɗaga wannan, sai ya dubi wanda ya fi kowa rauni, yaron da yake rarrafe, sai ya sa masa ƙarfin sai ya ɗaga ta aji. To ita Annabi Ibrahim alaihi sai ke so a nuna masa cewa nuna mun ƙudurarka wanda zaka saka mun abin da kake yi din ne a gani. Sai ce da shi fa ku zarba atan min ɗaya, kama tsuntsaye guda huɗu, kwankwatsa su, ka kirɓa su, ka cure su kamar fura, ka riƙe kan kowane kai kiransa ka gani. Kawai na kiran kowane sai ga ya tashi. To shine rabbi arini kayfa tuhil mauta, ya kake sa ƙudurarka a halitta kuma ta fito, dan shi kaɗai ke iya wannan. To wannan ganawa da suke da maganganun da ya Allah ne sai ga mutane, amma wadda suke da Annabi alaihi sai fa auha ila abdihi ma auha, sai ya rufe ta gaba ɗaya. Sannan duk wani wanda zai je ya gana da Ubangiji subhanahu wataala sai an sa shi ya gabatar da ibada. Wa izwa adana Musa salasina lailatan fa atamana habi asharin fatama miqatu rabbi 40 laila. Shi ko Annabi sai yana gida, ina jin an ce a ɗakin Ummu Hani ne kawai sai Jibril ya zo ya ce zo ga baraka, yau za a yi tafiya. Ba a ce ya azumi ba, ba a ce ya sallah ba, ba a ce karanta Qur'ani ba, a ce wani tasbihi ba, a'a kawai tashi. Aka tafi annan aka ba shi sallah. Wannan sallah guda biyar kowace ɗaya in za ka ɗauki sallar asuba tun daga ran da aka haifi mutum har zuwa ran da za a saka shi a kabari, kowace irin musifa ce, sallar asuba ƙwaya ɗaya za ta iya maganinta. Daga ran da aka saka mutum a cikin kabari ko shekara nawa zai har zuwa ran da za a busa ƙaho ya fito, sallar azahar za ta iya maganinta gaba ɗaya. Daga tashin alƙiyama in aka busa ƙaho zuwa taron da za a yi a satar ƙiyama gaba ɗaya, sallar la'asar za ta iya maganinsa gaba ɗaya. Idan aka hau kan siraɗi inda ya fi kowa tsagwaron musifa da tashin hankali, sallar magariba za ta iya maganinsa gaba ɗaya. In an sauka daga siraɗi kafin shiga aljanna, duk kwaram ne take wannan, sallar isha za ta iya magani. Duk wata musifa da ka sani, wayannan sallolin guda biyar za su iya. Sannan kuma wanda yake yin su ba za a same shi da sofanin zunubi ba ko ƙwaya ɗaya. So da idan akwai zunubi to ba magana samun tsira gobe kiyama, sai an shiga wuta ƙarshe ta wanke. Amma idan babu, magana ce kai tsaye. Saboda ka shari'arsa rahama ce, domin ta zo da sallah wadda idan bawaye ba za ka same shi da ragowar zunubi ko ɗaya ba, sai ya samu maɗaukakiyar daraja har ya shiga cikin ula'ika humul warisuna allazina yarisuna al-firdausa hum fiha khalidun. Magada za su gaji aljannar firdausi kuma ana suna madawwama a cikinta. Sannan ita wannan sallar kafin a yi ta sai an yi alola. To daga cikin rahamar da take ciki idan an yi alola, Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ce wanda ya alola ya kyautata alola, da ya gama sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa anna muhammadar rasulullah, allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Futihat lahu abwabul jannati samaniya yadkhulu min ayyiha sha'a. Za a buɗe masa ƙofin aljanna guda takwas, zai shiga ta duk wanda yake so ya shiga ta zai shiga. Kaga wannan rahama ce, ba kuma mai ita banda mu. Sannan in kiyama ta tashi da ita za a iya gane mu a filin alkiyama. Sannan kafin a yi sallah akwai kiran sallah. Kiran sallah da ake yi, idan ladan ya ranɗama kiran sallah, Annabi alaihi salam ya ce la yasma'u mada sautil mu'azzini insun wala jinnun wala ɗairun wala shajarun wala hajarun illa shahida lahu yawmal qiyamah. Ba murya duk inda ta kai, ba wanda zai ji ta, ko mutum ko aljan ko tsuntsu ko dabba ko itaciya ko sandararren abu, sai ya masa shaida gobe alkiyama. Wannan rahama ce ko ba rahama ba ce? Sannan ya ce man sami al'azana, wanda da ya ji kiran sallah, Sannan kuma ya faɗi abin da mai kiran sallah ya faɗa. Ladan yana ce Allahu akbar, kana ce Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, kai ma kace ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna muhammadar rasulullah, kai ma kace ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hayya ala salah, kai kuma kace la haula wala quwwata illa billah. Hayya ala falah, kace la haula wala quwwata illa billah. Allahu akbar, kace Allahu akbar. Allahu akbar, kace Allahu akbar. La ilaha illallah, kai ma kace la ilaha illallah. Sai ce wanda dai yayi haka da halal janna, zai shiga aljanna. Ba wai alwashi ba ne, ba kuma na mai, wato ba kuma alƙawarin dan mai koko ba ne, ba alƙawarin dan mai koko ba ne, alƙawari ne na gaskiya. Ba rarrashin ka ake ba, ya faɗa maka ake dan ka ji daɗi ba, haka yake kurin. To zai shiga aljanna. Saboda kaga azhar ana kiran sallah, la'asar ana kiran sallah, magariba ana kiran sallah, isha ana kiran sallah, asuba ita kuma kiran sallah biyu ake mata. Saboda haka a kowace rana mukan saurari kiran sallah sau shida. Ma'anarsa kowace rana muna da albishir da aljanna sau shida, kuma albishir na gaskiya. Sannan bayan an gama kiran sallar, sai Annabi alaihi salam ce wanda dai ya ji kiran sallah bayan an gama ya yi salati gare ni, sannan ya yi min a yi roƙa min wasila, ya ce Allahumma rabba hazihi da'awati tamma was salatil qa'ima ati Muhammadan sallallahu alaihi wasallam alwasilata wal fadilata wad darajata rafi'a wa ba'asul maqam al mahmud allazi wa'atta. Sai Annabi alaihi ya ce halat lahu shafa'a, ceto na ya hau kansa. Nan ma albishir ne da aljanna ko ba albishir ne da aljanna ba? Shi ma rahama ce a cikin wannan shari'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan an gama sallah an idar, ya ce wanda duk yake karanta ayatul kursi a gurbin sallah ta farilla, ba abin da zai hana ta shiga aljanna sai rashin mutuwa, amma yana mutuwa aljanna zai tafi. Kaga nan ma shari'ar sa rahama ce ko ba rahama ba ce? Saboda karama ce. To sai kuma matsallaka azumi wanda yanzu muke fuskanta, shi kuma sai ya shirya masa wata na musamman, shine shahr Ramadan, wata Ramadan. Allah ya tsara za a yi tun watan kafin ya kama ya rage 'yan kwanaki, Ubangiji yake share fage. Ran da watan zai kama, ran nan za a rufe ƙofofin wuta, ran nan za a rufe ƙofofin aljanna, ran nan za a yi wa shaidanu marada, kangararrun shaidanu, a ran nan za a sa su a cikin maruruwa. To Ubangiji zai kuma fara rahama ga halitta, kullum ya dinga gafara, yana gafara, yana gafara, yana gafara, har a je tsakiya ya zama kuma jin ƙai. Kuma aka zo ƙarshensa kuma itiqun minan nari, sai kuma da yanta halitta daga wuta. Sannan a cikin watan ake samun wani dare guda ɗaya, khairun min alfi shaharin, ya fi wata 1000. Duk abin da za ka faɗa a cikin wannan dare, in ka ce astaghfirullah ƙwaya ɗaya, to in a wani daren ne in za ka dinga faɗa astaghfirullah astaghfirullah ba ƙaƙƙautawa, sai ka yi shekara 83 da wata 6 ba zai daidai da wannan abun ba. To a cikin Ramadan ɗin Allah ya sa mana wannan. Sannan in ranar sallah ta zo, ana yi gobe sallah, duk abin da Allah ya dinga yanta na halitta tun daga ranar 1 ga watan Ramadan har zuwa ran nan, sai kuma Allah ya ninka. Dama in ya yanta, misali a ce a yanta miliyan 10, in gari ya waye wannan miliyan 10 sai an ninka ta so miliyan 10. Jibo haka yake, an ka zo ranar jajibiyar kuma sai in ninninka abin da i gaba ɗaya subhanahu wa ta'ala. Saboda haka aiken Annabi alaihi shari'ar sa rahama ce ko ba rahama ba ce? Kowa san akwai rahama a ciki. To sannan sai mu ɗauko zakka. Ita ma zakka rahama ce. A rayuwar duniya za a bawa marashi, wanda yake da shi in ya gama ya tattara zai ba marashi. Rahamar take ciki shine ta fitar da hassara tsakanin mai shi da marashi, mugunta tsakanin mai shi da marashi ta fita. Inda za a fitar zakka, in marashi ya mugunta kansa ewa, domin abin da zai samu shine zai ragu, in ya ruguza shine ba zai samu ba. Saboda haka an samu daidaituwa tsakanin mutane, cututtuka na zamantakewa babu su. Sannan ta tsarkake dukiyar mutum, ta kuma tsarkake shi, in kiyama ta tashi sai wuce lafiya.
Wanda baya ba da zakka ko yana zuwa alkiyama za a mai da dukiyar tasa ta zama kamar wato garwashin wuta, yanda ake babbaka kan rago haka za a dinga yi masa. Yau mai kuma yi kuwa alaiha fi nari jahannam, yuhuma alaiha fi nari jahannam fatukuwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum haza ma kanastum li anfusikum fazuqu ma kuntum takanizuna. Ai ta juya mutum ana cewa dukiyar da ka ɓoye baka zakka ita ce wannan. Ai ta juya mutum ana masa lalas kamar da ake jaki wuta. To in mutum ya ba da zakka kenan. In ta dabbobi ce za su dinga cizonsa suna tattaka shi har a gama taron alkiyama sannan a kai shi ummuhu hawiya. In ku ya fi da zakka shi kenan. Sannan haji ita ma abin da yake cikin ta rahama ce. Ana so a mai da bayi su zama Allah suka dogara da shi kuma shi suke bi gaba ɗaya. Hunafa alillahi gaira mushriki na bihi, masu miƙa wuya ga Allah ba masu haɗa bauta Allah da wani abu ba. Don haka aka tsara watanni da za a yi aikin haji. Sannan aka ce kuma in za ka tafi haji ka yi tanadi, ka yi guzuri, don a koyar da kai cewa ka bar gida, ka bar 'yan uwa, ka bar dukiya, ka bar masoya, ka tafi kai kaɗai. To wannan tafiyar tana buƙatar tanadi da guzuri domin kar ka galabaita, ta tunatar da kai kiyama. In ka fita daga duniya ka shiga kabari, ka fi haka shiga cikin tasku, ka fi haka zama kai kaɗai. So da ka yanda wannan take buƙatar guzuri da tanadi, to waccan ta fi buƙatar guzuri da tanadi. Ita haji haka take koya mana. Sannan ana so ya zama na ka ta'allaka ga Allah, zuciyarka ba ta sauraron kowa, don haka ka tanadi abin da za ka ci. Sannan aka ce in kai niyyar haji, la rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj, babu rafasu, maganar biyan buƙatar auratayya babu ita, fasikanci a saba wa Allah babu. Sannan jidali na mutane, wannan ya faɗa wannan ya faɗa, a dinga musayya, Allah ce an harama da haji shi ma babu. To amma wannan yana iya faruwa cikin mutane saboda raunin jama'a. Saboda rahama ce sai Annabi alaihi mana albishir, sai ce man hajja walam yarfus walam yafsuq raja'a ka yawmi waladathu ummuhu. Wanda dai ya je haji bai yi fasikanci ba, bai yi rafasu harkar mu'amala tsakanin ɗa namiji da ya mace ba, to zai dawo kamar ran na mahaifiyarsa ta haife shi. Kaga magana ce ta an yafe masa sai aljanna. Kuma a nan na so mu lura, Annabi alaihi salamu sharadi bi ya faɗa, wanda ya je haji bai yi fasikanci ba, bai rafasu ba, bai ce bai yi jidali ba. A ayar Qur'ani ko uku ta hana, la rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Amma Annabi alaihi salam da sai cire ɗaya, saboda mai saboda nabiyar rahamati ne. Wannan in za a saka shi, idan mutum miliyan 1000 suka je haji, to da ke za ka samu mutum 100 wanda za su tsira. Dole sai an samu sa'in sa watakila ya faru. To in aka shar'anta wannan, abin da ake so a samu haji ba zai samu ba. Da haka sai Annabi ya cire shi alaihi salam, sai ce da rafasu da fusuku kawai, in dai ka kiyaye su to aikin hajjin ka ya zama karɓaɓɓe, za ka zama kamar na mafiyarka ta haife ka. To wannan yana daga cikin rahama ta shari'ar Annabi alaihi salam. Sannan da ya tashi shar'anta shari'ar Ubangiji subhanahu ta'ala sai ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai kallafa wa rai bai sai wasu gwargwadon ikonta, kuma ikon bai batta ita ce za ta yanke ikon da kanta ba. Shi ne ya halicce ta, shi ya shar'anta shari'ar, kuma shi ya tsara ikon natan. Ba kai ne mutum zaka kayyade wa kanka wasu ba, Allah ne ya shar'anta kuma ya kayyade wasu din. Saboda haka a wasu ina so mu fahimci wannan sosai, cewa illa wus'aha ba kai zaka ce wannan zan iya ko ba zan iya ba. A'a, wanda ya shar'anta shari'ar shi ya san gurin da abu zai nauye ka, zai maka wahala, sai ya janye maka. Misali, idan mun tashi muna sallah ta azahar raka'a 4, la'asar 4, isha 4, sai tafiya ta kama mu. Da tafiya ta kama mu, Ubangiji subhanahu ta'ala sai ya san wus'un ya kuntata, sai aka ce azahar kamar da ita biyu, la'asar kamar da ita biyu, isha kamar da ita biyu. Kaga wus'u kenan. Allah ya san abin da ya dora mana na wannan raka'a hudun, in tafiya ta kama ka akwai tsauri, sai ce ya rage. Sannan azahar an mata lokaci, la'asar an mata lokaci, magariba an mata lokaci, isha an mata lokaci. Amma in tafiya ta kama ka Sai aka ce jawo la'asar ka yi ta lokacin da kake azahar, ƙarfe 12:30 na rana in ka idar da azahar raka'a biyun ka kuma ka mai da la'asar biyu. To wannan ita ce rahama, ita ce ar-rukhsatu wal azima. Allah ya sa ta a cikin halitta, a cikin shari'ar Annabi alaihi salamu. Sannan daga cikin rahamar dai azumi, azima ce Allah ya ɗora mana, ya ce mu yi, amma akwai lokacin da damar tamu za ta kuntata, ba za ta iya ba. Shi da kansa ya yanke sai ya ce man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wannan wus'un damar da kake da ita in tafiya ta kama ka ta kuntata, an maka izini ka iya cin abinci. Idan baka da lafiya, damar da kake da ita ta kuntata, an baka izini ka ci abinci ka sha magani, fa iddatu min ayyamin ukhra. Amma in ka samu lafiya, rama za ka yi ba ciyarwa za ka yi ba. In ka ga ka ciyar ba ka rama wannan ba, sai duk wata mataki da za a ɗauka babu, sannan za ka ciyar ba ka rama azumi ba. Wannan shine rahama take cikin ta wato al'umma Annabi alaihi salam ko shari'ar da ya zo da ita. Sannan a cikin rahamar da Allah subhanahu wata'ala ya saka a cikin shari'ar Annabi alaihi salatu wassalam akwai izalatun najasa, kau da najasa. Al'ummar da suka gabace mu, idan bawali ya ɗiga a jikin mutum, ko na yaro ko na babba a jikin fatar mutum, to dole sai dai ya je ya samo wani abu mai kaushi, ko ya samo tsingaro ko kataura ya saka ya dinga karce gurin, yana karce, ko ya je ya samo wani wato irin abin nan da ake kankara goro, shi zai saka ya dinga gogawa sai ya kankare fatar gurin gabaki ɗaya, sannan najasar gurin ta fita. Amma a shari'ar Annabi alaihi salatu wassalamu ruwa kawai zaka zuba, kana zuba ruwa shikenan. Akwai abin da ma ƙasa ce kawai za ta wanke shi, za ta goge shi, kamar ƙarƙashin takalmi. In ka taka najasa nan ba sai ka sa ruwa ba, in ka taka ƙasa da shi ka goga shikenan ta tafi da najasarsa. Akwai abin da auduga kawai za ka sa, in ka goga shikenan najasar ta fita, ba sai ka sa ruwa ba. Haka abubuwa suna nan daban-daban. To wannan ita ce rahama da take cikin shari'ar da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo da ita, babu tsauri. Sannan a cikin rahamarsa alaihi salatu wassalam akwai tsafta, a cikin shari'arsa akwai tsafta. Idan harkar auratayya ta haɗa ma'aurata, sai Allah ya shar'anta cewa sai an yi wanka. Idan al'ada ta ɗauke, Allah ya ce a yi wanka. Idan jinin haihuwa ya ɗauke, Allah ya ce a yi wanka. Saboda me? Saboda zaman mutane ya zama akwai jin daɗi. Za ku yarda da ni, wanda ba mu ba, ba sa irin waɗannan, da za su taru kamar yawan mu nan. Kai ka zo gurin daga ka doshe su, hancinka ne zai fara maka sallama. Ba za ka iya fassara abin da hancinka yake ji ba, dan ba irin bayan gari ba ne, ba wari ne irin na mushe ba, wani irin wari ne mai guma zuciya wanda yake taɓa ruhi ka rasa ma mai irinsa, saboda babu wannan tsaftar tare da su. Muku akwai tsaftar aure, babu kwamacalar rashin aure. Sannan akwai tsaftar alola, akwai tsafta ta yin bawali, in an yi bawali a yi tsarki, in an yi bayan gari a yi tsarki, sannan kuma a yi wanka na wajibi da shari'a ta shimfiɗa daban-daban. Duk wannan yana daga cikin rahama. Sannan idan mutum ya mutu, shi ma sai aka ce a yi masa wanka, rahama ce. Wajen yi masa wankan, saboda rahamar shari'a sai aka ce ba kowa ne zai zo ganga jikinsa ba, sai mai masa wanka, sai mai tallafa mai wankan. Wanda duk ya tsaya inda ake wa gawa wanka ya aikata laifi in ba shi yake mata wanka ba. To rahama ce, saboda a lokacin ba zai iya kare kansa ba, shari'a sai ta kare shi. Sannan kuma ba a yadda ruwan a tsumama shi zafi ba, kuma kar a bar shi zama ruwan sanyi karara, sai an yi shi dalmi-dalmi, saboda a lokacin shi jikinsa yana ji. Sannan in aka zo aka yi masa wannan, aka haɗa shi, abinda za a yi masa shine sallah. Daga cikin rahama take cikin wannan shari'a, in aka zo yi masa sallah, damarsa ta ƙare, amma an ba wa ‘yan uwansa dama. Sai Annabi alaihi salam ya ce wanda duk mutum 100 suka yi masa sallah ba sa haɗa bautar Allah da wani abu, to Allah zai ba su cetonsa, Allah zai ji kansa. To da rahama ta ƙara faɗi a kanmu, sai Annabi alaihi salam ya ce an zabge 60, an bar shi mutum 40.
Duk wanda ya mutu mutum 40 suka zo suka yi masa sallah, to Allah zai ji kansa. Sai Annabi alsake ce an sake zabgewa, wanda duk aka yi sahu uku a sallar janazarsa, to Allah zai ji kansa. Malik ibn Hubaira radiyallahu anhu zai ce da ya ji haka sai ya zama ko mutum 10 ne za su yi mutum sallah, sai ce ko guda uku ku tsaya a nan, ko uku ku tsaya a nan, ko uku ku tsaya a nan. Wannan sahun da ya guda uku sai ya tashi liman ya shige gaba. Saboda haka za a samu wannan. Sannan wanda iya wa gawa wanka ya haɗa ta, a zuciyarsa baya nufin ya faɗa wa wani mutum abin da ya gani na gawar, to a lokacin da ya gama haɗa ta zai dawo kamar ran na mahaifiyarsa ta haife shi, zai wanke shi tas daga zunubi, haka zai yi. Sannan wanda suka je suka yi sallar janazar, za a ba wa mutum lada kamar girman dutsen Uhudu. In aka je aka raka ta makabarta, za a ba ta lada kamar girman dutsen Uhudu. Sannan duk lokacin da kaiwa mutane addu'a kace Allah ya ji kan musulmi, Allah ya ji kan al'umma annabi alaihi da masu rai da wanda ba su da rai, ga baki ɗayan adadin halittar Allah da kaiwa addu'a, sai Allah ya baka kamashin kowane ɗaya, sai ya baka hasana 10. Saboda haka rahama ce a cikin saƙon annabi alaihi zinkir wanda ake samu. Sannan a cikin wato rahama ta annabi alaihi salatu wassalamu wadda ake da ita a cikin dai shari'ar tasa, akwai ɓangaren ahwala shaksiya, wato zaman tare, auratayya. Allah sai ce auratayya gaba ɗaya akan duwatsun murhu uku take. Litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahama. Ku samu kwanciyar hankali, ƙauna kuma jin ƙai. A kansa aka ɗora auratayya ta musulunci. Duk inda aka je aka zagayo akan wannan ake. Shi yasa ake cewa idan mutum ya auri mace aka samu shekaru har tsufa ya kama ta, ko ta game da larura wadda ba za ta iya kanta komai ba, to a wannan lokacin ake so gatan da zai mata ya fi gatan da zai mata ranar da ta fara kwanan farko a gidansa, saboda wannan rahamar da ake so ya samu. Ita ma lokacin da mijin ya samu larura ba zai iya kansa komai ba, a lokacin za ta yi masa gatan da ba ta yi masa ba ran da ya fara kwana a ɗakin ta ranar angwancinsu na farko. To shine rahama da ake so. Sannan a cikin rahamar akwai sakin aure. Ubangiji ya saka sakin aure rahama ce, domin wayannan abu guda uku in suka tufke babu, aka ce kuma a ci gaba da zama cutuwa za a yi. Shi mijin ya zauna cikin musifa, ita matar ta zauna cikin musifa. To Ubangiji sai kawo halli warwarewa matsalar, sai ce in ya tafarraqa yughnillahu kullam min sa'ati. In suka cika ka'ida suka rabu, to Allah zai wadata kowa daga falalarsa subhanahu wata'ala. Sannan Allah ya shar'anta raja'a kome shi ma saboda rahama. Inda za a ce in aka rabu aure ba za a sake komawa ba, to bala'i zai faru. Nan ma sai aka ce in aka daidaita, wato za su iya koma in zanna an yi kima hududallah, in sun tsammaci cewa za su kiyaye dokokin Ubangiji subhanahu wata'ala, to nan ma rahama ce a cikin shari'ar Annabi alaihi salam dangane da zaman tare ko kuma zaman iyali. To sai zaman tare shi kuma shi ma rahama ce a ciki. Allah subhanahu wata'ala ya shimfiɗa mana abu guda 10 a gora ɗaya. Ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bizil qurba wal yatama wal masakin wal jari zil qurba wal jari lil junubi was sahibi bil janbi wa bani sabili wa ma malakat aymanukum. Abu 10 Allah ya lissafa. Kullum musulmi masu bin shari'ar Annabi alaihi salam akan wayannan abu 10 ake so su dinga kwana suna tashi. Na farko dai wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a, abautawa Allah kada ka hada bautarsa da komai. Na biyu bil walidaini ihsana, iyaye a kyautata musu, kada su raini mutum su yi ma komai lokacin da ƙarfinsa ya kawo ya tattake su ya ɗauke su gidan tsofaffi ya ajiye, ba ruwansu da su. Rahama ce wannan ta abin da aka yi maka lokacin da ya maka kuma rauni ya same shi, kai kuma ka ji tausayinsa ka kiyaye masa. Kai ma lokacin da naka 'ya'yan ƙarfinka ya ƙare kuma sai su ɗora su, wadda za a ta gadar rahama, ana ta gadar rahama, ana ta gadar rahama a wajen rayuwa. Sannan sai ce wa bizil qurba, Allah ya ce ku kyautatawa 'Yan uwa na zumunci, dangin iya da dangin baba, to dole zama akwai kyautatawa da ɗaukan nauyi da taimako da shawara da taya munna da kuma yin jaje da ban haƙuri, dole sai an same shi a cikin wannan al'ummar. Shine wa bizil qurba. Sai ce wal yatama, sai kuma ya marayu maza da mata, yaro namiji ko yarinya mace wanda ubansa ya mutu, ba wanda uwarsa ta mutu ba. A shari'a wanda uwarsa ta mutu ba maraya ba ne a cikin mutane. A dabbobi shine wanda uwarsa ta mutu shine maraya, a mutane kuma wanda ubansa ya mutu shine maraya. Kamar tsuntsu ne aka daddatse masa fuka-fuki, aka kakkarya shi, aka cire, ba zai iya komai ba. To wannan aka ce lalle a jikansu, a taimaka musu, a kula da lafiyarsu, a kula da cinsu, a kula da shansu, a kula da suturarsu, a kuma kula da tarbiyyarsu, kuma a kula da iliminsu. Shine wal yatama. Sannan wal masakin, sai kuma talakawa. A rayuwar mutane wani Allah ya hore masa abin duniya da yawa, wani Allah bai hore masa ba. To wanda Allah bai hore masa ba, a nuna masa yana da Allah. Allah nan mai rahama ne, ya shar'anta shari'ar da a hikimarsa Allah ba zai wa kowa kuɗi ba, Allah bai tsara kowa zai zama mai dukiya ba. To in aka ce za a kowa zai zama mai dukiya, to babu hikima a cikin rayuwar duniya ba za ta tafi ba. Shi yasa Allah ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'una. Allah shi ya raba arziki tsakanin bayi, ya daga darajar wani akan wani dan shashe su riƙi shashe abun horewa. Wani an bashi dukiya maɗuɗiya, wani an bashi cikakken ƙarfi na jiki, wani an bashi basira, wani an bashi hangen nesa, wani an bashi ilimi, wani an bashi hikima, wani an bashi alfarma, ga su wani an bashi yawan 'ya'ya, wani an bashi cikakkiyar lafiya. To wannan duk da Allah ya bayar dan a musaye ne, wannan ya taimaki wannan, taimaki wannan, rayuwar duniya ta tafi bisa rahama. To a lokacin da wani ba shi da shi sosai, wanda yake da shi sai shari'a ta ce a taimake shi, a masa, a bashi zakka in ya zo neman rance a bashi, sannan in yana buƙatar taimako na gaskiya a taimake shi. Sai ne wal masakin. Sannan sai Allah ya ce wal jari zul qurba, sai makoci makusanci. Da makota iri uku ne, akwai makoci mai daraja uku, akwai makoci mai daraja biyu, akwai makoci mai daraja ɗaya. Makoci mai daraja uku shine aljari zul qurba, makocinka ne, musulmi ne, kuma akwai dangantaka ta jini, ta zumunci, ta iyaye tare da kai da shi. To wanda yake da wannan, sai ka kula ka ba shi haƙƙin zumunta, sai ka ba shi haƙƙin musulunci, sai kuma ka ba shi haƙƙin makotaka. Makoci mai daraja ta biyu shine wanda yake makocinka ko musulmi, wanda babu dangantaka ta jini ta zumunci tsakaninka da shi. To wannan sai ka ba shi haƙƙinsa na musulunci, sai ka ba shi haƙƙinsa na makotaka. Sai kuma makoci mai daraja ta ɗaya, mai daraja ɗaya tak, shine wanda ba musulmi ba, ba kuma ɗan wanka na jini ba. Wannan sai ka ba shi haƙƙinsa na makotaka. Daga cikin haƙƙinsa na makotaka da kowane makoci ma, ko ba musulmi ba ne, na farko dai sai ka kaucewa, ka nisanci cutarsa duk ta wata fuska. Ko cefa ne iyo, ka kalli jakar cefa nan, kar ka yi, ka gane cefanen nasa mai yawa ne kuma cakwarkwar ne, to in kai haka ka cuce shi. In yana da mai masa aiki a gida, ta zo za ta wuce ka kalle ta, ka cuce shi. Ka kawo kyanwa gidanka, berayen gidanka su firgita shiga gidansa, ko abu musulmi wani, ka cuce shi. To wannan sai an kiyaye. Sannan in ya nemi taimako, dole ka fito ka taimake shi. Sannan kuma in ya cuce ka, sai ka yi haƙuri. Sannan kuma alheri sai ka masa. Farko dai ba za ka cuce shi ba. Na biyu kuma za ka yi haƙuri da cutarsa shi da yake maka. Na uku kuma sai ka taimaka masa. Ba za ka lura da abin da yake maka. Wannan shine haƙƙin makotaka, shine bizil qurba wal yatama wal masakin wal jari zil qurba. Sai kuma ce wal jari junubi. Al jari junub ba shine wanda ga gidanka ga nasa ba, a'a, wanda ga rumfarka a kasuwa ga tasa, jarin junubi. Ba a guri ɗaya kuke rayuwa ba. Za ku fito ran da za ku buɗe kasuwa ku zauna, in an gama cin kasuwa kowa ya tafi gidansa. Wannan jarin junubi kenan. Wanda a ofis ga ofis ɗinka ga nasa, jarin junubi ne.
Wanda ga teburinka ga nasa, jarul junubi ne. Wanda a makaranta ga kujerarka ga tasa aji, jarul junubi ne. Wanda motar haya za ku shiga, ga kujerar da kake zaune ga tasa, jarul junubi ne. Wanda kuka shiga jirgin sama, ga kujerarka ga tasa, jarul junubi ne. Wanda kuka shiga jirgin ƙasa ko na ruwa, ga kujerarka ga tasa, jarul junubi ne. Wanda tafiya ta kama ka ko yanzu a ƙasa za ka yi gabar, wani zai yamma, za ku yi ban tafin makauniya, dole ka kyautata masa, jarul junubi ne. In kana mota daga Kano za ka tafi Zaria, wani kuma daga Zaria zai wa Kano, za ku yi kiliya, ku yi ban tafin makauniya, ba za ka yi masa obatakin ba, za ka tura shi rami ba, jarul junubi ne wannan. Sai Allah ya umarci lallai sai ka kyautata masa, shine wal jarul junubi. Sannan wabni sabili, matafiyi shi ma ka taimake shi. Sannan wa ma malakat aymanukum, abin da dama ku ta mallaka, in bawa ne, in dabba, in kana kiwon tsuntsaye sai ka kula da cinsu, sai ka kula da shansu, sai ka kula da lafiya. In kana kiwon dabbobi sai ka kula da cinsu, sai ka kula da shansu, sai ka kula da lafiyarsu, duk sai ka kiyaye. In kana da mota sai ka kula da lafiyar mota, ba za ka dinga burzamar mota yadda kake so ba, shi ma tana cikin mamalakar aimanukum. Kana da injin niƙa sai ka kula da shi, kana da injin janareto da kake kunna wuta ka gani a gidanka, shari'a ta wajabta maka sai ka kula da wannan, kai masa isani. To ita ce shari'a wacce take ɗauke da rahama a kowace irin fuska. To wataƙila ɗan abin nan ɗinta ana, amma dai a cikin rahamar ta shari'ar, banda ahwali shakhsiya, banda mu'amala yau da gobe, akwai mu'amala ta ciniki ta sana'a. Shi ma Ubangiji subhanahu wata'ala ya shar'anta lalle sai mun kyautata. Annabi alaihi salamu sai ce rahimallahu ra'an samhan iza ba'a, samhan iza ishtara, samhan iza iqtada. Allah ya rahama jin ai ga mutumin da yake mai rangwame lokacin da ya tashi sai da kayansa, baya cin ƙazamar riba. Sannan Allah ya rahama ga mutumin da yake mai rangwame in ya tashi saya. Sannan ya rangwame ga wanda ya tashi bin haƙƙi, yana bin ka bashi ba zai bi ka da tsiya-tsiya ce sai na kai ka an kulle ba, a'a, ya bi shi cikin nutsuwa da lumana har a warware. Annabi alaihi nan zubin ya yi musu addu'a ya ce Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama duniya da lahira. To amma a nan ɗan abin da zan yi magana a kai shine ta yaya mutum zai zama mai rangwame inda zaka sai abu. In zaka sai abu ai kai kake son ka samu arha, to amma annabi alaihi sai ce ka zo mai rangwame a wajen siye. Ta ya zai yi? Akwai wanda zai dan mun bayani ta ina zaka zo mai rangwame wajen siye?
Ta yadda in ka zo siye ba zai zama ka ƙure ba bai ci riba ba.
To lokacin da ka zo siye ba za ka kure masa ya zama mai ci riba ba, ba za ka bari in nama yake sayarwa ba sai ya gama wuni da safe ya yawo ya yawo, ka gama garaba ta yi, in bai sayar ba zai zama masa kwantai, sai ka zo ka siya arha. To kakkai haka, ka siye shi lokacin naman sai ke daraja don ya sayar ya samu riba. Ko mutum ya ɗauko doya ya gama yawonta sai magariba ta yi bai samu abin da zai baka ƙi siye, kana kallonsa sai ai baka samu kuma ba, zo sai ka siye ta rabas. To kar kai da kai haka. Haka in mutum ya zo ya samu kaya ya siya, zai wani abu sai larura kuɗi ta same shi sai ya fito da shi kasuwa, kar ka ce da shi nawa ka faɗi, a'a nawa ka siya, shi kenan miyar masa da kuɗinsa. Shine samhan izastara, mai rangwame lokacin da zai siya. Shine ma iƙala da annabi ke cewa wanda duk yi wa ɗan uwansa iƙala a duniya, aqala Allahu asratahu yawmal qiyamah, tuntuban ka gobar kiyama Allah ya kau da kai. Ya sai kaya a gurin ka kai ɗan kasuwa, ya tafi da shi gida, yana zuwa sai wata buƙatar kuɗi ta samo shi, wannan kayan ba zai masa ba, sai ya dawo gurin ka ya ce bawan Allah, bayan na sai kayan nan na je gida larurar kuɗi ta same ni, wannan kayan ba za su mun amfani ba, shine na dawo. Sai ka ɗauko kuɗinsa sai karɓi da su ɗin sai ka mayar masa. To annabi sai duk wanda yi haka aqala Allahu asratahu yawmal qiyamah, duk tuntuban ka gobar kiyama Allah zai cike maka shi, zaka wuce. To wannan ita ce rahama ta shari'ar annabi alaihi salatu wassalam. Sannan a wannan shari'a shine ake samun mustahabi yake fin farilla. Mustahabi ya fi farilla a wajen bin haƙƙi. Idan kana bin mutum bashi bai iya biyan ka ba, Allah ce in kana zo usratin fa nazratun ila maisara, in yana cikin wahala da kunci to ka saurara masa Zuwa lokacin da Allah zai yalwata masa ibuɗe isamu. Amma da za ka yi bashi sadaka shi ya fi. To yi masa sadakar wannan musahabi ne, ka karɓi haƙƙin ka farilla ne. To da za ka yafe masa ka ce ka bari, to wannan ya fi a gurin Allah subhanahu wata'ala. Wannan shari'a ta Annabi alaihi ta zo da rahama a cikin irin wannan. Akwai ranar da wani mutum a cikin sabon Annabi alaihi salam yana bin bashi, wanda yake bin sa bashin sai dinga cewa na roƙe ka ka ɗaga min ƙafa ko kuma ka yi min ragi. Sai ce ba wanda zan maka. Sai rantsuwa. Annabi alaihi yana gida sai ya jo, sai fito da sauri, sai cewa yake rantsuwa yake cewa ba zai aikin arziki ba, yake rantsuwa yake cewa ba zai ba Allah ba. Sai wancan ya durƙusa ƙasa ya jiki na rawa ya ce ya Rasulullahi ni ne. Sai ce amma a yanzu tunda ban san haka ba, amma yanzu na sani duk wanda ya zaɓa zan masa, in cewa in yafe masa bashi na yafe, in cewa in ɗaga masa ƙafa na ɗaga masa, in cewa in zabtare masa na zabtare masa. Saboda shari'a ce ta zo da rahama a cikin halittar Allah subhanahu wa ta'ala. To haka kuma aka haramta riba. Wanda duk zai ba mutum rancen kuɗi sai dai ya bashi saboda Allah ya taimaka masa. In ka ba mutum naira 100,000, 100,000 zai da maka da ita. Ba zai ci ba za ka zai ƙara maka kokobo ba, 100,000 zai da maka da ita. Taimakonsa za ka yi. Shi kuma in lokacin da ya samu ya da maka da kuɗinka. Wannan so ake mu'amala ta tausayi ta zama tsakanin mutane. Idan kwa za a ce in mutum ya karɓi rancen kuɗi sai ya dawo da wani abu, to tsotsa jinin mutane ya shigo ciki, rahama ta fita daga cikin zukata, sai kuma rashin tausayi ya game al'umma. Sai aka ce an haramta ita riba a tsakanin mutane, sai dai a ba da bashi bisa rahama. In ka ba mutum rancen kuɗi, in ka ba shi naira 10,000 rance, to Allah zai rubuta maka ladan naira 18,000. Saɓanin sadaka. Sadaka in ka ba da sadaka, ka ba da naira 10,000, in ka ba da naira 10,000 sadaka, to Allah subhanahu wata'ala 100,000 zai baka. 10,000, 100,000, domin kowace ɗaya 10,000 za a rubuta maka, kowace 10,000 za a rubuta, wato 10 za a rubuta maka. To amma in sadaka ce sai an ninka so biyu, ninka ta ake so biyu. Ita sadaka ta fi ta rance ka ya fi sadaka lada. In ka ba mutum sadaka, abin da Allah zai baka rabin in ka ba shi rance ne. In ka ba shi rance, abin da Allah zai rubuta maka na lada ninkin na sadaka ne. Sannan idan ranar biyan kuɗin ta zo bai samu ya biya ka ba, to daga ranar kuma Allah da yake binka a dinga kuma ci gaba da rubuta shi kuma sadaka, kamar ka ba da sadaka ne ta adadin kuɗin har zuwa ran da zai biya ka. Sannan akwai wani mala'ikan da aka ware shi kuma zai dinga yi maka kai da ake binka bashi, in dai zuciyarka tana so ka biya baka da abin biya, mala'ika za a ware na musamman zai dinga addu'a, Allah ka hore masa abin biya, Allah ka hore masa abin biya, Allah ka hore masa abin biya. To wannan duk mun sami albarka ne ta Annabi alaihi salatu wassalam da rahamar da shari'arsa take ɗauke da ita. To sai na ƙarshe dangane da rahama da take cikin wannan shari'a, Annabi alaihi salatu wassalamu wata rana ya taho yana tafiya, sai ga wani mutum a rana a tsaye yana tagumi, yana tagumi, ya ka shirba. Sai Annabi alaihi ce wannan kuma waye? Sai aka ce Abu Isra'ila kenan. Ya yi alkawari ba zai ƙara shan ruwa ba, ba zai ƙara cin abinci ba, zai ƙara shiga inuwa ba, zai ƙara zama ba har ƙarshen rayuwarsa. Sai ce ai ba shi ne bin Allah ba nan, ku ce da shi ya sha ruwa, ku ce da shi ya shiga inuwa, wannan ba daidai ba ne. So kaga wannan abin da ya bid'a ya saba abin da Annabi alaihi salam zo da shi domin ba rahama a ciki. To sai waɗansu sabai su uku suka je gidan Annabi alaihi salatu wassalam, sai suka je suka ce a gaya musu wace irin ibada Annabi alaihi salam yake a gidansa. Sai aka gaya musu. Sai ɗaya ce to ni na san Annabi alaihi salam, ko duk su ukun suka ce mun san Annabi alaihi salam yana cikin wanda Allah ya ce, yana cikin wanda Allah ya yi wa alfarma, ya ce lai gafira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Tun da shi haka yake, ko ba za mu irin tasa ba, dole mu tashi tsaye mai ibada mai yawa. Sai ɗaya ce ni ne alkawari daga yau azumi zan dinga yi a rayuwata har mutuwa, ba ranar zan ci abinci har abada. Sai ɗaya ya ce shi kuma ba zai ƙara aure ba, iyalinsa ma sakinsu zai kawo, haka zai zauna zaman gwagwarci ta ibada ta batuli.
Ɗaya kuma sai ce ya daina bacci gaba ɗaya rayuwarsa, ko mun ɗanɗanan bacci ba zai ƙare ba har zuwa mutuwarsa. Da aka gaya Annabi alaihi salam sai ce su zo, sai ce ku kuka faɗi kaza da kaza da kaza, suka ce eh. Sai kun san na fi ku tsoron Allah, na fi ku sanin girman Allah subhanahu Allah, suka ce hakan ya Rasulullah. Sai ce to ni anamu wa arqudu, ina yin bacci wani lokacin na tashi in kiyamul laili, sannan asumu wa ubdiru, ina yin azumi wata rana, wata ran kuma na sha, sannan wa atazawwajun nisaa, kuma ina yin aure. Famar rage ba an sunnati fa laysa minni, wanda da ya kyamaci wannan sunnata wato ba ni ba shi. Wannan shine rahama da shari'ar Annabi alaihi salatu wassalam take da su a cikin, take ɗauke da shi ga ita wannan al'ummar. To wannan nake ga dangane da rahama ta ita wannan shari'a ta Annabi alaihi salamu nabiyur rahmati, wadda Allah ya cusa shi ne ɗan kaɗan daga cikin na ɗan gutsuro mana. To sai rahama a cikin aikace-aikacen Annabi alaihi salam, amma ita zan tsaya sai nan gaba an tashi zan shiga cikin akhlaq nasa alaihi salam da maqalatuhu sallama da bisharatuhu da nazaratuhu, rahmatuhu li ahlihi, rahmatuhu bil hayawanat, hassuhu ummatahu ala rahmati, duk sai nan gaban Allah ya kai mu sai a yi. Amma a wannan af'aluhu rahmatun a nan za mu tsaya Allah yadda. To cikin ayyukan Annabi alaihi salam rahama ce a cikin zinkir, duk abin da ya aiwatar alaihi salam a rayuwarsa za ga rahama ce a ciki. To wanda zan fara nuna mana daga cikin rahamarsa alaihi salam a cikin aikinsa da ya aiwatar shine ranar fatahu Makka, ran da ya buɗe Makka alaihi salatu wassalam. Alaihi salatu wassalamu lokacin da Allah ya aiko shi subhanahu wa ta'ala wa sallallahu alaihi wa sallama, mutan Makka sun yi gaba da shi, sun ja rigima, sai da ta kai har ya bar garin Makka ya tafi Da'ifa. Ya je gurin Ibn Abda Yalil, ya ce da shi ka ga abin da Allah ya aiko ni, amma mutan Makka ga abin da suka mun, shine na zo gurinka, na ga kai babba ne a cikin al'ummarka, shine nake so nemi taimakonka ka goya min baya in gaya maka abin da zo da shi, in ka karɓa shi kenan, in baka karɓa ba to ka rufa min asiri kar wanda ya san abin da muka yi. Sai ce faɗi. Sai da Annabi sai ya gama faɗa masa, sai ya kira wawayen gari ya ce ku raka shi da dutse. Kowa wawa ne ya zo jifa ike mangari ike, suka dinga wa Annabi shi kadai. Sai Zaidu kankace mai wannan, sai ga jinin Annabi sai na kwarara a ƙasa. Shi dai Annabi alaihi sai ce bai farka ya ga kansa ba sai a karnin sa'ala, a nan ya farka ya gan shi a zaune. Sai Jibrilu alaihi salam ya zo, sai ya ce ya daga kai sai gan sai ce Ubangijin ka yi ƙuri'uka salama, Allah yana gaishe ka, ya aiko ni ne tare da mala'ikan dutse, duk abin da kake so a yi wa mutanen garin nan a yanzu aka ba wa mala'ikan dutse umarni zai yi. Ya ce yana haka sai na ga mala'ikan dutsen, sai ya ce assalamu alaika ya Muhammad, amince tabbata gare ka, yuqri'uka Allahu salama, Allah yana gaishe ka, ya kuma umarce ni cewa duk abin da ka sa ni na yi ga mutanen garin nan, in aka sha bani kace in ɗauka zan ɗora in niƙe garin. Sai ya ce ai rashin sani ne ya sa suka yi, saboda haka Allah ya shirye su, ina roƙon a cikin tsatsansu Allah zai fitar da wanda zai bauta wa Allah ɗaya. To kaga rahama ce wannan. Sannan da ya tawo cikin garin Makka nan ma sai da aka yi masa alfarma suka hana shi shigowa, a haka dai ya samu ya shigo alayhi salam a takure. Aka zo aka dinga kama mutanensa a gabansa ana kashewa. A gabansa alayhi salamu aka kashe Yasir, a gabansa aka kashe Sumayya. Yana kallo abu ɗaya ya ce sabaran ala Yasir inna maw'idakum aljanna, ku yi haƙuri ne muku alƙawarin aljanna. Aka kashe su a gabansa alayhi salam. Sannan duka sai na Usman radiyallahu anhu za a zo a saka shi a ɗaki a dinga yi masa tukukin hayaki kamar yadda ake wa gafiya. Haka yake kallo alayhi salamu ya ce kai ku yi hijira ku tafi Habasha. Suka tafi, suka dawo aka ci gaba da yi musu uquba. Shi ma ta kai a kansa an tara ƙofar gidansa aka ce da ya fito a caccaɓa masa takobi a raba shi da duniya. Allah ya masa izini alayhi salatu wassalam ya hijira ya tafi Madina.
A bayan hijiran ma suka sake bin sa. Aka je aka yi Badar, aka gama, aka yi Uhudu. A nan aka yi wa sai na Hamza radiyallahu anhu shahada. Hindu binta Utuba ta fasa ƙirjin, ta ɗauko hanta, ta tattauna, ta ragargaza, ta hulzar, aka yanke masa dimbarin baki, aka yanke hanci, aka kwakwala ido, musula dai sosai. Annabi zai kalli wannan duk mutan Maka su suka yi masa kalisa. Sannan ya taho zai yi umra, sai da ya zo Hudaybiya sai suka ce ba zai shiga ba. Aka zo aka yi sulhu, da aka yi sulhu a rubuta sulhun ma aka ce haza ma ta salaha alaihi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ahla Makka. Sai suka ce da mun yadda kai Rasulullahi ne ba mun fidda kai ba mun yadda ba. Bi ismika Allahumma, sai ce shi ma ba su yadda da Allah ba. Sai dai haza ma ta salaha alaihi Muhammadu Ibnu Abdullahi ahla Makka. Wannan shine yarjejeniya da Muhammadu dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam da mutan Makka suka ce wannan muka yadda, sai shi aka rubuta. Sannan aka ce kabila da za ta shiga ƙarƙashin Quraishu ta shiga, Annabi alaihi ba zai taɓa ta ba da yaƙi ko toce fuska. Wacce za ta shiga ƙarƙashin Qurayshawa, ƙarƙashin Annabi alaihi ta shiga, Qurayshawa za su taɓa su ba yaƙi har tsawon shekara 10. Aka yi wannan yarjejeniya. Bani Khuza'a daman abokan kakannin Annabi ne alaihi akwai aminci tsakani, sai suka ce mun shiga ƙarƙashin inuwarsa, da mu da Quraysh ba sauran yaƙi tsawon shekara 10. Bayan an yi wannan yarjejeniya an rubuta an koma gida, sai Quraysh suka tura wawaye suka je suka samu Bani Khuza'a da asuba, suka sa takubba suka dinga sharɓe su, duk suka kashe su. To da suka karkashe su sai Amr ibn Salim al-Khuzai sai ya taho Madina, aka wakilto shi ya zo gurin Annabi, sai tun daga ƙofar masallaci yake wa Annabi alaihi salam waƙa, ya ce ya rabbi inni nashidun Muhammadan hilfa abina wa abihi al-atlada, inna quraishan akhlafu kal maw'ida wa naqadu misaqaka al mu'akkada, fansur hadaka Allahu nasran ayyada, huɗu ibadallahi atu madada fi failaqin kal bahri jiri musbida. Yace Ubangiji ko kuma ya Ubangiji ina yawan mamuzan Allah sallallahu alaihi wasallam wato magiya, ina jan hankalin Annabi alaihi salam ka tuna dangantaka take tsakanin mahaifanmu da naka. Qurayshawa an yi yarjejeniya mai ƙarfi taka, amma sun saba sun karkashe mu. Naka muke roƙonka kai kiran bayan Allah nagartattu da suke tare da kai, ka zo ka nema mana alfarma, ka ɗaukan mana fansa, kai mana maganin wannan. Sai Annabi sai fara hawaye, sai ƙoƙidan sai dinga ƙwalla, sai ce Allahumma khuzul uyuna wal akhbara min Quraish. Allah duk wani labari da zai je gurin Quraysha ko wani ɗan leƙen asiri Allah ka rufe shi. To suka san zai yaƙi Maka. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya shirya yaƙi. Da ya shirya yaƙi ya tafi. Lokacin da ya bar garin Maka alaihi salam shi ɗaya ne, sai na Abubakar radiyallahu anhu suka shiga kogon Sauri suka ɓuya. Alaihi salam bayan kwana 3 suka fita suna bin ɓarauniyar hanya da daddare, a shiga ta nan a ɓoye nan, a shiga ta nan a ɓoye nan. To faran nan bayan shekara 8 shi kuma ya juyo a Ramadan. Wato da Ubangiji yake cewa tilkal ayyamu nudawilha bainan nasi, sai ga ta tazo. Ya taho da sadauki jarumi 10,000 alayhi salam yana cikin su. Da aka taho da su suka zo suka yi sansani a bakin garin Makka, ya raba su gida 12, kowane sansani ya bashi shugaba. Ana cikin wannan zama Hindu bintu Utuba, ita wacce ta fasa cikin sai na Hamza radiyallahu anhu, daman ta mafarki ta ga cewa wato wuta ta kama ko ta bata a daji, ta kasa dawa gari, sai ta ga Annabi alaihi salam ya zo ya ɗauke ta. Sai ta ce in dai gaskiya a gurin wannan ne ba za ta karɓa ba. Sai ta sake mafarki ta faɗa ruwa, ruwa zai nutsar da ita, ta kasa fita, sai ta ga Annabi alaihi salam ya zo ya tsamo ta da barka, sai ta ce in dai gaskiya a gurinsa ne ba za ta karɓa ba. To sai ta mafarki gobara ta kama ta cinye ko ina, za ta zo ta rufe ɗakin da take ciki. Sai ta dinga kururuwa tana neman taimakon gunkin Maka Hubalu ya taimake ta, sai gunkin ya ce shi ma abin ya fi ƙarfinsa. Sai Annabi alaihi ya zo ya kashe wutar. Sai ta ce in dai gaskiya a gurinsa ne ba za ta karɓa ba. To ranar da aka zo buɗe Maka da suka sauka da daddare, Tana ji daman shi mijinta annaba sai ce aje da shi, sai na Abbas radiyallahu sai ya sa'a sai ya same shi. Ya fito wajen gari ya leƙen asiri ya gama ya labarin wannan runduna take, gaske ne ko ba gaske ba ne. Sai suka yi kicibus da sai na Abbas radiyallahu sai ya kama shi, sai ya ɗora shi akan alfadar Annabi alaihi salam, ya ce mu je in kai ka gurinsa don ka nemi tsira, yau ba zai tarbi ɗan uwan naka. Sai ya ɗoro shi suna tawa, sai na Umar dan sai ya duba ce wa nake gani kamar mukiyin Allah Abu Sufyan? Sai ce ai shi ne ya kuma akan tagu akan alfadaran manzon Allah sallama. Sai ce Abbas ba ni sare wuyansa. Abbas ce a suka isa gurin Annabi sama a guje, sai na Umar radiyallahu ta ya Rasulullah ba ni izini in sare wuyansa. Ana ce a sai ce Abu Sufyan lokaci bai ka musulunta bai ce ba zan musulunta ba. Akai yi sai ce to shikenan ku je da shi. Sai na Abubakar ya tsaye da shi ya ga wucewar soja, inda shine shugaban gari, in ya ga an wuce aka yi fare sojoji suka yi, sannan a bashe koma gari, saboda ba a son wani abu ya shigo, rahama kawai ake so. Saboda haka aka kai Abu Sufyan ya tsaya, sai ya ga waɗannan wannan runduna bonowa ne da takubba suna wawal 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 wawal, waɗansu da masu suna wawal wawal, suna Allahu akbar kabiran walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukuratan wa asila, sadaqa wa'ada wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahada. Suna wuce sai ce suna bakar wannan waye, wasu waye? Sai ce banu wane kenan, banu wane kenan, banu can. Sai hangogi wa sarki annabin kansa alaihi salam da sai na Ali radiyallahu anhu, su Az-Zubair ibn al-Awwam, su irin su Abu Ubaidah ibn Jarrah, wannan sadaukan su suka yi wa annabi alaihi wa kawanya gurin ya duhu. Abu Sufyan ya kallo wannan ya ce kai wannan fa? Sai ce dan uwan naka ne. Ya hango wani jarumi kakkarba ya ce wancan waye? Ya ce Ali ibn Abi Talib. Ya ce shi ya jiyo ya zama haka? Sai ya ce asbaha milku ibn abika kabira, mulkin dan dan uwanka nan ya zama babba. Sai ya ce sakilarka ummuka inna hanubuwa, annabta ce. Sai ce masa safi gida. Sai aka saki Abu Sufyan ya shiga, yana zuwa ya riga ya karaya, zai tabbatar wannan runduna ba za ta tarba mutan Maka in su gama ƙarfin su gaba ɗaya sharɓe su za a yi. Saboda haka ya karaya. Ita kuma Hindu tana gida, ita ce ta ce ba ta yadda ba, dole a fita a yaƙi. To cikin dare sai ta ji duk kewayen Maka gaba ɗaya sallah ake, wannan rundunar suna kabbara Allahu akbar, ana karanta Qur'ani, ana ruku'u, ana sujada har asuba. Sai ta ce Allah Muhammadu gaskiya ne, ba Allah ba irin gunki ba, wannan Allah ana ganin girmansa. Duk tafiyar da mutane suka yi ta kilo wannan tafiya mai nisa daga Makka zuwa Madina, ga zafi ko ba su zauna sun huta ba, kuma yaƙi suka zo yi, amma ba su kwana ba, suka kwana suna ibada, suna ta kiran sunan Ubangiji. Ce Allah ya kai mu gobe ni ma shiga zan yi. Shikenan gari na wayewa, annabi sai ce to kowane kwamanda ga ta inda zai shigo. Shi annabi alaihi zai shigo ta Kada'is Saniya. Sai ce a ga wa Khalid ibn al-Walid al-yawma yawmur rahama, yau ranar jin kai ce. Wanda ya je faɗar saƙo sai ce ya ce duk wanda ya ja a yi bashi. Sai a Khalid ce an gama. Khalid ta inda ita ho ya taho zai shigo gari, dama sai a inda za a haɗa a Ka'aba. Ya shigo kawai in wannan ya ɗaga kawai sai sare wayansa. Kankace mai wannan ya aika mutum 18 jahannama. Sai aka to a guje aka ce ya Rasulullah ka ce yau ranar rahama ce, amma Khalid fa duk inda ibis girba mutane yake. Sai ce a je a tsaye da shi, a ce ya dakata, ya tsaya. Ya ce ya shigo haka. Ya shigo aka ce Khalid na ce yau rahama ce, kar ka taɓa kowa. Ya ce wanda ka aika cewa duk wanda ya taɓa na kashe shi. Annabi juya gurin sai ya ce ni na ce maka, ya ce ba ka gaya mun ba, amma ni haka na ce masa. Ya ce to Allah ne ya tsara wannan dan zub da jini ya karanci, domin in ba a yi wannan ɗin ba waɗansu za su ɗauka da wasa ake, za su ja rigima. Amma daga ganin ya ɗaga kawai ya kashe shi, wannan ya ɗaga ya aika shi lahira, kankace mai 18 sun tafi lahira, kowa sai san ba da wasa ake ba. Sai suka haƙura. Annabi sai ya taho a kan raƙumi, sai ya sujada a kai, sai da goshinsa yake taɓa kuciyar siddi. Ya ɗoro Usama ta ɗan Zaid, shi ma yana kabba yana Muhammadun Rasulullah sallallahu wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Yana ta karanta da ƙarfi, tarahum ruk'an sujada yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athar sujud zalika masaluhum fit tawra Wa masaluhum fil injili kazar'in, har zuwa ƙarshen aya, sai sa filin Ka'aba, sai ya je haddan dan jikin ɗakin. To a lokacin da ya doshi ɗakin, sai Qutailatu yan Nadar ibn al-Haris sai ta kama rigar Annabi sai ta ja, sai da gurin ya yanka. A cikin wannan rundunar fa da wannan jarumin 10,000, sai kalle ta ce lafiya? Sai ta ce yan Nadar ibn al-Haris sai da kasa aka kashe shi ranar Badar. To shi sai ta yi masa waƙa, ta ce a Muhammadu ya khaira ɗin ikarimatin fi qaumiha wal fahlu fahlu mu'riqu ma kana darraka law mananta wa rubbama manna al fata wa huwa al mugizul mukhniqu. Yace ya Muhammadu, ya ɗan wacce tafi kowa a cikin kabilarta, kuma gwarzon da ake nufi kai gwarzo ne dan asali. Da yawa wanda ya isa yana yin ahuwa tare da zuciyarsa ba ta son abin, amma saboda ya fi ƙarfin abin yake yin ahuwa. Sai ce mata da na ji wannan waƙar da ban san an kashe mahaifinki ba. Kawai sai kawai ba a rama a yi mata komai ba, a doke ta ba, a yi kwankwan ba, ya wuce. To da ije aka tara mutan Maka gaba ɗaya suka taru a gabansa alaihissalam, yana riƙe da munduwar ɗakin Ka'aba. Sai ce ya ahala Makka, ma ta zunnuna anni fa'ilun bikum, mutan Maka me kuke tsammanin zan muku? Wannan kalmar yana musu karatun baya ne. Ku tuna shekara 13 ga shekara 8 nawa kenan? Shekara 21 kuke gallaza mun, kuke kashe magoyan bayana, kuke cin mutunci na da iyali da komai. Yau gashi ni ne a sama. Me kuke tsammani? Sai suka ce alheri. Akhun karimun wa bun akhin karimin, dan uwa ne mai karamci kuma dan uwa mai karamci. A larabci in aka ce karimu shine wanda duk abin da aka roƙe shi ko mun nauyinsa sai a baya. Saboda gwanayen larabci ne shi yasa suka ambace shi da wannan, saboda sun san abin da suka yi babba ne, in banda karimi ba wanda zai ƙyale a wannan. Wannan abin da suka yi na shekara 21 ba na wasa suka yi ba, amma a lokacin sai ce izhu antum dulaqa, ku je din na yafe muku, la tasriba alaikumul yawma, babu wani sauran zargi akan ku, zancen ma an daina tayarwa. Sai musu afuwa ga baki ɗaya. To rahama ce. Amma bayan yawan na rahamar sai ya ware waɗansu mutane kamar su tara, ya ce wayannan bai sa su a ciki ba, duk inda aka gansu a kashe su. Kowannensu da yake ya ji ba wanda zai ji zaki a dokar daji ya rugugi ya ruri hankalinsa ya kwanta. Duk wanda annabi sai ce a kashe shi, to ba shi da sauran kwanciyar hankali, ya tabbatar ba inda zai ɓoye shi sai an kashe shi. Nan da nan Safwanu ya bakin Maliya a guje, zai je jefa kansa a Maliya. Ɗan uwansa izo Wahab ya ce ya Rasulullah, Safwanu fa ya firgita, gashi nan ya tafi Maliya zai jefa kansa ya mutu. Sai ce to na yi masa afuwa shi ma. Sai ce to ai ya gama firgita, ba abin da za a faɗa yadda. Sai ya kwance rawaninsa, zai sai ce yan gwaje Kano na masa. Aka je sai ya dawo. Wani ya zo da ƙaramin yaro, ya ce koyan min afuwa ina cikin taran da ya yanke hukunci, koyan min afuwa kuma riƙe yaron nan in shiga sahara, ba ruwa ba abinci, sai dai mu bushe ni da yaron. Sai annabi ce shi ma na yi masa afuwa. Haka dai dinga musu, ya dinga musu. To Safwanin da za a tafi a yaƙi, za a tafi yaƙin Ɗa'ifa Hunaini, sai ya shiga cikin runduna, ya musulunta, sai ya bi annabi alaihi, ashe zuciyarsa dai tana ƙin annabi alaihi salam. Bayan masa afuwa sai ya bi shi, sai ya dinga dabara, ya dinga cewa kamar shi wani na kusa ne, wani shi na gari ne, shi kaza kaza. Ba sai da ya samu shiga ba. Yana samun shiga tsakaninsu da annabi ba kowa, kawai sai ku zara takobi, sai wata walƙiya ta tar a idansa, sai takobin ya faɗi. Sai annabi sai ya dafa ƙirjin sai ce Allahumma hadihi, Allah ka shirye shi. Sai ce ga takobinka. Sai ce wallahi mahaifina da zan ganshe sai in kashe shi, dan saboda shi ne haka. Aka sake tafiya, Safwani da ya ashe akwai wani abu. Sai da aka gama yaƙi, annabi alaihi sai ce Safwani ga raƙumi 100 ɗauki kai sai maka amfani. Sai ya karɓa. Ya je ya adana na da, sai ce Safwani ga 100 ka sake ɗauka. A'a, Safwani yana da, sai ce ga 100 ka ɗauka. Sai ce wallahi da ba na ƙaunarka, amma yanzu na fi ƙaunarka sama da kowa. Ya kau da wani abu, ya yi masa afuwa, kuma sannan ya zo yi masa wannan kyautar alayhi salatu wassalam. Sai Abu Sufyan ibn al-Haris Ibn al-Haris ibn Abdul Muttalib, shi ma dan gidansa Annabi ne alaihi salam, yana daga cikin mutum biyar da suka fi kowa kama da Annabi alaihi salam, amma kuma ya sa gaba da suka da zagi. Sai da Hassan da ya ɗauki wato takobinsa na harshe gajin na wuce ya dinga ramawa, ya ce ala ablig Aba Sufyana anni fa anta mujawwahun nahabun hawa'u bi anna suyufana tarakarka abdan wa abdud dari sadat hal ima'u. Yana ce wannan. To Abu Sufyan ibn al-Haris shi ma a ranar da aka yi fatawar Makkan ya gudu, shi ma za a kashe shi. Sai na Ali ce raɓaka ka je ka ce da shi tallahi laqad asaraka Allahu alaina wa in kunna la khadi'ina. Yana zuwa ya ce tallahi laqad asaraka Allahu alaina wa in kunna la khadi'ina, sai ce na maka afwa. Saboda ya tunatar da shi Annabi Yusuf alaihi salam kenan, baya so a ce Annabi Yusuf alaihi salam ya fi shi rahama, sai ya ƙyale shi. To da ya sake bin sa kuma wajen yaƙi a nan Hunaini ɗin dai, sai ya zama na shi Abu Sufyan duk aka gudu, ba su fi mutum bakwai ba suke saura a cikin mutum 12,000, saboda sun ɗan nuna wani abu dangane da cewa yawa zai amfani, Allah ya janye hannunsa ce ga yawan zai yi. To duk aka gudu saura mutane da kaɗan ko ƴan goma da ɗoriya ko ba su kai 10 ba, su suka rage tare da Annabi alaihi salatu wassalam. Sai ya ga wani a tsaye, sai ga Abu Sufyan ya ce man, sai ce Ibnu ummika, dan mahaifiyarka ne, wato shi ma tare aka shayar da su, sai ce shine, sai sake samun shiga gurin sa alaihi salam. To wannan aikin Annabi alaihi salam kenan, shine afwa lokacin da ake da ƙarfi ake da iko, sai jin ƙayyar rahama ya ƙyale. To abin da nake so mu fahimta a nan, idan aka ce mai rahama ba ana nufin wanda ba shi da tsauri ba fa. Wanda ba shi da tsauri ba shi da rahama. Mai rahama sai ya zama tsatsaura, sannan in aka cancanci rahama kuma yayi. Amma idan ba shi da tsauri sunansa rarrauna. Shi sa da ya zo makan yi afuwar wani su ce duk a kashe su, kuma za a kashe su, kuma ya zo da shari'a mai takobi. Wannan shine cikar rahama. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala yake kiran kansa ce yake cewa gafiruz zambi wa qabilut tawbi shadidil iqabi zid. Shine mai tsananin ukuba ko mai tsananin kyauta. Sai an haɗa rahama da tsauri sannan suke haɗuwa. Shi yasa ake cewa Annabi alaihi salamu afadan nada faida wa amala sa'adatan, yayi kyauta kyauta, yayi ta kwarara kyauta, amma amala sa'adatan yayi amfani da masu wajen maganin masu kangarewa. Sai aka fasasa bi zakal khalqa linan wa shiddatan. Da wannan kyautar da wannan tsaurin haka ya tafi da mutane, wani ɓangaren rauni, ɓangaren tausasawa yayi wajen tsauri kuma yayi tsauri. Idan babu tsauri to babu rahama. Shi yasa Ubangiji yake ambatan kansa nabi ibadi anni anil ghafur rahim wa anna azabi huwa wal azabul alim. To haka Allah yake haɗa kansa, haka Annabi sai yake wannan rahamar tasa tana tattare da tsauri, to shi ke zuwa akwai rahama. Amma da babu tsaurin to ba rahama bace, suna abin rauni. Za a iya yin abin kuma sai a janye a maka tausayi. To wannan wani abu ke daga ayyukansa alaihi salam. Sai kuma sallarsa da yake ta jama'a. In ya zo sallar jam'i alaihi salam, salatuhu qasdan, kadaran kada han yake sallar alaihi salam, baya yin ta da tsawo wanda zai nawaya mutane. Amma in shi zai kayansa shi kaɗai alaihi salam sai ya yi ta da tsawo, ta yayi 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 yayi. Amma sauran inda jama'a ne kadaran kadan ake azhar, la'asar, magariba, isha, asuba, ba a yin ta da sauri, a yi ta kamar wato da gaggawa, ko ba a yin ta da tsaka-tsaki ike yin ta alaihi salatu wassalam. Kuma a bisa tsari, raka'a farko takan fita biyu tsawo kaɗan, sannan ta biyu kuma takan fita uku da ta huɗu tsawo. To wannan kawai haka yake alaihi salatu wassalam. Sannan in ya zo yana sallar, yayin da ya ji a sahun baya yaro na goya canyara kuka, to sai ya ƙara rage sallar saboda uwar shi ita kaɗai, kada kukan yaron ya ruɗa ta, saboda ita sai ta kaita sallar, saboda nabiyar rahamatu ne sallama, rahama ta taɓa ita uwar wajen mu'amalarsa da mutane. Sannan kuma ya sa limamai su dinga lura da halayen mutane in an zo sallah. In an zo sallah su lura da lokacin zafi, su lura da lokacin sanyi, su lura da lokacin tsoro, su lura da lokacin kwanciyar hankali, sannan su lura da na bayansu, masu cikakkiyar lafiya ne, masu ƙarancin shekaru ne, ko masu shekaru da yawa ne, ko akwai raunana, ko akwai marasa lafiya. To sai mutum ya kula da wannan, saboda haka sai a yi sallah takaitacciya.
Sannan wajen asham, shi ma Annabi alaihi ya fito ya sallar asham sau ɗaya, ya sake fitowa ya sallar asham sau biyu, daga nan sai dai na fitowa. Ya ce saboda mai zai ce in na ci gaba da yin asham har ƙarshen azumi zai zama faralla a kanku kuma zai nauyaye ku, bana buƙatar abin da zai nauyaye ku. Wannan daga cikin ayyukansa alaihi salam na rahama shine muka tsunguyo. In Allah ya kai mu nan gaba to sai ko mu shiga cikin akhlaquhu, ɗabi'unsa alaihi salatu wassalam, da rahama take ciki da kuma sauran abubuwan nasa alaihi salatu wassalam. To da kuma roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tarfa mana albarkar manzo Allah sallallahu ya tarfa mana rahamar Annabi alaihi salam. To abin da ake so koyaushe na gama wannan lecture zan ƙare mana tambihi dai. Ita wannan lecture da aka yi ta rahama, abin da ake so gare mu, ladabinmu ga Annabi alaihi salam shine mu siffanti da siffar rahama a rayuwarmu. ‘Ya'yanmu mai musu rahama, mazajenmu na aure mai musu rahama, matanmu na aure mai musu rahama, ƙannanmu mai musu rahama, yaran da suke ƙarƙashinmu suke sana'a ko ta mu'amala ko muke shugabanta su mai musu rahama, dabbobi, tsuntsaye da suke ƙarƙashinmu mai musu rahama. To shine kiyaye ladabin Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan mu sani Allah maɗaukin sarki ya cire rahama a cikin dukkan mutsiyaci, ya kuma saka rahama a cikin zuciya masu arziki. Saboda haka wannan shine abin da ya kamace mu, ku siffanci da wannan siffa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta rahama. Kuma duk mai hankali yana roƙon Allah akan wannan. Umar dan Abdul Aziz radiyallahu anhu, lokacin da aka ɗaura masa nauyin khalifanci, hankalinsa ya tashi, ya ji nauyin abin, amma abin da ya fara roƙa, ya ɗaga hannu sai ce Allah na roƙe ka ka tarfa min tawaru'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah na roƙe ka ka tarfa min rahamar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah na roƙe ka ka tarfa min adalcin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ya amsa masa shekara 2 da wata 6, amma abin da iya fi na wanda ya shekara 40 yana mulki. To haka muke roƙon Allah ya tarfa mana rahama ta Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin zukatanmu da dukkan maganganunmu da aikace-aikacenmu, ya zama komai akwai rahama a cikinsa. Allah sa mu cikin allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.